أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
تبارك الذي بيده الملك.
Sarkin da mulki ya tabbata a cikin ƙudurarsa ya girmama.
وهو على كل شيء قدير.
Shi mai iko ne kan komai.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Shi ne sarkin da ya halicci mutuwa a duniya da rayuwa a cikin lahira don ya jarrabe ku ya ga wanne ne kuma mafi kyakkyawan aiki.
وهو العزيز الغفور.
Shi ne mabuwayi ga wanda ya tu shi ne mabuwayi cikin damƙarsa ga wanda ya saɓe shi, mai gafara ga wanda ya tuba zuwa gare shi.
الذي خلق سبع سماوات طباقا.
Shi ne sarkin da ya halicci sammai guda bakwai, wasunsu akan waɗansunsu.
ما تري في خلق الرحمن من تفاوت.
Wanda ba ka ganin wani abu na rashin dacewa cikin halittar Ubangiji a cikin samman nan.
فارجع البصر هل تري من فطور.
Kamar da duban ka zuwa sama, ko za ka ga wani abu na kecewa ko kuma cikas a cikin su.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Sannan ka sake mai da duban ka marra bayan marra don neman ka ga ko za ka ga wani wata matsala ko wani cikas a cikin halittar da Allah ya wa sammai. Duban ka zai dawo ina taɓaɓɓe, ina abin gajiyarwa gaba da ganin wata illa a cikin halittarsu.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين.
Wallahi mun yi wa saman duniya ado da taurari, sannan mun sanya waɗansu jifa ga shaidanu ma'abota satar ji a cikinta.
وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Mun tanadar musu azabar wutar sa'iru.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم.
Waɗanda suka kafirce da ubangijinsu, azabar jahannama ta tabbata a gare su.
وبئس المصير.
Tar da makoma wata jahannama a gare su.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Idan aka jefa su a cikinta, za su dinga jin wato shashshika a cikin wannan wuta, sautin kukan jaki kenan, a halin tana ta farfasa.
تكاد تميز من الغيظ.
Tana kusa da kirkece junanta saboda tsananin fushi.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Duk sanda aka jefa wasu jama'a a cikinta, to sai masu gadin wutan nan su dinga tambayar waɗanda aka jefa, shin masu gargaɗi ba su zo muku wani daga ubangijinku?
قالوا بلى.
Sai su ce wallahi masu gargaɗi sun zo musu.
قد جاءنا نذير.
Lalle masu gargaɗi sun zo musu da wa'azi, sun kira su.
فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء.
Amma sai su ta suka ce Allah bai saukar da wani abu daga wato Alkur'ani na daga kira zuwa shari'a ba.
إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Suka ce da manzannin nasu ba su kasance ba sai cikin bata mai girma.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
A ran nan suka dinga cewa da sun kasance suna jin Alkur'ani jin karɓa ko kuma suna hankaltar ma'anoninsa, da ba su zama daga cikin wutar sa'iru ba.
فاعترفوا بذنبهم.
A ran nan suka yi furuci da zunubinsu a lokacin da furucin ba zai amfana musu komai ba.
فسحقا لأصحاب السعير.
Nisa ga rahama Allah ya tabbata ga 'yan wutar sa'iru.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Wallahi waɗanda suke tsoron ubangijinsu a halin ɓuyansu gabar idanun mutane, gafara da lada mai girma sun tabbata a gare su.
وأسروا قولكم أو اجهروا به.
Ku asirce zancen ku ya ku mutane ko ku bayyana da shi, duk ɗaya ne.
إنه عليم بذات الصدور.
Wallahi Allah masani ne shi da halin zukatan bayansa.
ألا يعلم من خلق.
Yanzu a ce wanda ya halicci mutane, ya halicci jinsu, ya halicci ganinsu, ya halicci komai nasu, kuma a ce ba zai ji abin da suke ɓoya cikin zukatansu ba?
وهو اللطيف الخبير.
Bayan shi ne Alladifu mai taushi a cikin iliminsa, shi ne Alkhabiru wanda yake masanin baɗinin kowane abu ne da ya san zahirinsa, a ce ba zai san abin da yake cikin zukatan mutane ba? Ayyuka lalle zai sani.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه.
Shi ne sarkin da ya sanya muku ƙasa abar horewa gare ku don tafiya, kuma ku tona ku yi gini, ku yi harsashi a cikinta, ku dinga tafiya cikin sassanta, kuna nema daga arzikin da ya baku a cikin ƙasar.
وإليه النشور.
Tashin ku da kabari ya tabbata zuwa gare shi.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Yanzu kun amince da wanda rahamarsa ke cikin sama ya kisfe ƙasa da ku a halin tana tafarfasa da ku?
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا؟
Ko kuma kun amince da wanda rahamarsa ke cikin sama ya aiko da duwatsu da za su dinga jefe ku irin yadda ya mutanen Annabi Ludu?
فستعلمون كيف نذير.
Da sannu za ku san ya gargaɗi na ya kasance gare ku.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Wallahi waɗanda ke gabaninsu sun karyata da annabawansu, ku duba ku gani azaba ta ta kasance a gare su.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات.
Shin ba su duba ba ne zuwa tsuntsaye su ga sanda suke yin sahu sahu a cikin hawa a sama?
ويقبضن.
Wanda sanda za su shimfiɗe wato ta abin nan fuka-fukan nan suna tafiya su a cikin iska. Wani lokaci kuma za ga sun kame gabaran, sun naɗe fuka-fukan nasu. To idan ka ce tafiya da suke a cikin iska sun shimfiɗe fuka-fukai shi ke ɗauke da su a sama, in kuma suka kame fuka-fukan fa, wa yake ɗauke da su a wani halin gabaran faɗowa?
ما يمسكهن إلا الرحمن.
Babu wanda yake kame su gabaran faɗowa sai Allah Ar-Rahmanu.
إنه بكل شيء بصير.
Wallahi Allah Ar-Rahmanu masani ne shi da komai.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن؟
Ko kuma wane ne wanda yake mataimaki gare ku, wanda yake taimakon ku ba Ubangiji Ar-Rahmanu ba?
إن الكافرون إلا في غرور.
Lalle kafirai bai kasance ba sai cikin rudi.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه؟
Ko kuma wane ne wanda yake arzuta ku, wanda in ya kame arzikinsa ba wanda kuma zai ba ku?
بل لجوا في عتو ونفور.
Bar dai sun zurfafa a cikin girman kai da nisa ga barin gaskiya.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟
Yanzu wanda yake tafiya yana wato ina kife akan gwiwoyin nan nasa, shi ne ya fi shari'a, ko wanda yake tafiya akan tafarki madaidaici akan addinin Musulunci? Wanda ke tafiya akan tafarki madaidaici shi ne ya fi alkhairi kuma shi fi daidaituwa.
نعم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة.
Ce ni Allah shi ne sarkin da ya fare ku, sannan ya sanya muku idanduna, ya sanya muku kunnuwa, ya sanya muku zukata.
قليلا ما تشكرون.
Amma kaɗan ne ƙwarai kuke gode wa Ubangiji.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض.
Ce ne shi ne sarkin da ya halicce ku a doron ƙasa.
وإليه تحشرون.
Ya zuwa gare shi ake tashin ku don ya saka muku.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Suna cewa da muminai, yaushe ne wannan alkawari na alkiyama da kuke mana alkawarinsa in dai kun kasance masu gaskiya cikinsa?
قل إنما العلم عند الله.
Ce ne sanin tabbacin lokacinsa ya tabbata nan ga Ubangiji.
وإنما أنا نذير مبين.
Hakika dai ni mai gargaɗi ne mai bayyana wan gargaɗi gare ku.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا.
A lokacin da suka ga azaban nan ta kusanto, to sai aka bakanta fuskokin kafirai saboda ganinta.
وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Aka ce da su, wannan fa shine abin da kuke da'awa cewa a yi maza maza a kawo muku na daga azabar Ubangiji.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Ka tambaye su, idan Ubangiji ya halakar da ni da ni da wanda suke tare da ni na muminai, ko kuma idan ya ji kanmu bai mana azaba ba, to wane ne wanda zai tsirar da kafirai daga azaba mai raɗaɗi? Babu.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا.
Ce ne mai tsirar da mu shine Allah Ar-Rahmanu, mun ba da gaskiya da shi, mun dogara gare shi.
فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Da sannu za ku san wane ne wanda ke cikin bata bayyananne, mu ne ko kuma ku.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Ce ne ku bani labari, in an waye gari wato ruwan da kuke sha da na cikin rijiya da na cikin koguna da wanda yake cikin tafki tafki wanda ake gyara shi muna sha a famfo, aka waye gari ya kafe kaf, wani ubangijin ne ba Allah wanda yake da ikon da zai kawo muku ruwa mai kwarara? Babu wanda yake da ikon wanda zai wannan sai Ubangiji subhanahu wataala. An karanta wannan gaban wani takadari daga cikin masu raina Allah subhanahu wataala. Da aka yi wannan tambaya cewa Allah yake cewa aka waye gari Ya kafar da duk ruwan da yake cikin ƙasa baki ɗaya. Waye zai kawo ruwan da yake mai kwarara? Sai ce wai alfu'us wal ma'awilu, mahaƙai da dugogi su ne za su kawo. To yana yin wannan, Allah subhanahu wata'ala sai ya tsotse ruwan idansa. Ai ruwan idan nasa ma shi ma ruwa ne. Sannan wato ruwan idansa ya fi kusa da shi daga ruwan da zai sha a ƙasa. Ma'ana in ya ce yana da diga da maƙin da za su fito masa da ruwan da Allah ya janye daga ƙasa, to ga wani ruwa nan wanda ke a cikin jikinsa, ruwan idansa ya fi kusa da shi, Allah ya tsotse shi, ya fara dawo da wannan ruwan tukunna. In ya dawo da shi, sannan kuma sai ya dawo da ruwan da Allah ya janye a cikin ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka duk sanda Allah ya wannan tambaya ana ba da amsa sai a ce Allahu rabbul alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
نون.
Allahu a'lam bi muradihi bi zalika.
والقلم وما يسطرون.
Allah yana rantsuwa da alƙalami, shine Allahul mahfuzu, da kuma abin da suke rubutawa Allahul mahfuzun nan mala'iku suke rubutawa a cikinsa na alkhairi ko sharri.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Hakika kai sallallahu alaihi wasallama ba mara hankali ne ba saboda ni'imar nan ta ubangijinka.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Wallahi ladan da ba abin yankewa ba ya tabbata a gare ka.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Hakika kai sallallahu alaihi wasallama kana kan tadodi masu girma.
فستبصر ويبصرون.
Da sannu za ka gani, su ma za su gani.
بأيكم المفتون.
Wanne nan ku wanda fitina za ta auku a kansa, za su gani su ne wanda fitina za ta auku a kansu.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله.
Wallahi ubangijinka ne masanin wanda ya bace wata barkin nan nasa.
وهو أعلم بالمهتدين.
Shi ne masani da shiryayyu daga cikin bayansa.
فلا تطع المكذبين.
Kada ka bi masu karetawa ya sallallahu alaihi wa sallama.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Suna gurin ashe da ake abin da yake na almundahana, wato abin da yake na ha'inci, shikenan sai su ce su ai gashi kayi, su ma sai su yi.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Kada ka bi dukkanin mai yawan rantsuwar ƙarya wanda yake wulaƙantacce.
هماز مشاء بنميم.
Mai yawan tafiya da raɗa, sannan mai tafiya da annabimanci tsakanin mutane.
مناع للخير معتد أثيم.
Mai yawan hanawa ga alkhairi, mai shishigi, mai zalunci.
عتل بعد ذلك زنيم.
Mai kaushin hali, bayan nan kuma ɗan zina.
أن كان ذا مال وبنين.
Wannan wato sufofi ne da Allah ya saukar da su akan ɗaya daga cikin kafiran, Walidu ɗan Mugira, wanda ina cin wanda suka matsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya matsa shugaba da wulakanci da kaskanci da al'amura marasa daɗi akai akai. Saboda haka Allah ya masa wannan abin da Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ba a san wani mutumin da Ubangiji ya tara masa wayannan miyagun sufofi irinsa ba. Da yana cikin wani abin da yake abin kunya wanda ya yi, wanda Allah ya rufa masa asiri shekara 18 ba wanda ya san wannan abin. Amma daga sanda kuma ya fada cikin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah sai ya banka da asirinsa. Ashe ma da can ba a sani ba, duk wannan abin da yake Allah ya rufa masa asiri bai taɓa janibin shugaba ba ne. Amma yana faɗuwa cikin alfarmarsa sai Qur'ani ya bayyana cewa dama ashe dan zina ne, wanda kafin sannan ba a san wannan ba tare da shi. Sai da ya shiga cikin mutuncin shugaba sannan Allah ya tona masa wannan asirin. Eh, gashi Allah zai gaya mana.
أن كان ذا مال وبنين.
Dan yana ganin cewa shi mabocin dukiya ne da 'ya'ya.
إذا تتلي عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Idan ana karatun ayoyin mu gare shi sai ya dinga cewa surutu ne kawai irin na mutanen da.
سنسمه على الخرطوم.
Allah ya ce ku ƙyale shi, da sanan za masa alama akan doron hancinsa. Saboda haka sanda aka yaƙin Badar, kafin ya mutu sai da Allah ya fara masa wannan alamar, aka sa aka datsa masa hanci, aka masa wani katon bulle tun daga farkon hancinsa zuwa ƙarshen sa.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Allah ya ce lallai ya jarabi mutanen Makka da fari da yunwa irin yadda ya jarabi mutanen gona sanda suke rantsuwa kan cewa wallahi za su je su yanke ta. Suka dinga kiran junansu suna sammako, suka fita lokacin asubahi.
ولا يستثنون.
Amma sai ba su ce in Allah ya yarda ba.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
To sai wani mai kewayo daga Allah Ubangijinka sai zo kewaya shi wannan dare, Allah ya aiko wuta ta ƙone wannan gona ta su a cikin dare suna bacci, bai san an mata haka ba.
فأصبحت كالصريم.
Wannan gona ta waye gari kai ka ce wani yankin dare ne, saboda duk abin da ke cikin ta zama kirin.
فتنادوا مصبحين.
Suka dinga kiran junansu lokacin asbahi.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Suna cewa ku yi sammako akan ku je ku wato yanki wannan gona ta ku inda kun kasance masu buƙata zuwa gare ta.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Suka saci jiki suka tafi suna asirce tafiya dan kada ma a san sun tafi, kada wani ya biyu su abin da za su ɗebo na gonan nan a ce su ba da wani abin da ai haƙƙin Allah a ciki.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Suna cewa yau kada wani miskini ya shigo muku a cikin wannan gona taku.
وغدوا على حرد قادرين.
Suka yi sammako suna zaton cewa za su hana fakirai haƙƙinsu, suna jin suna da ikon da za su yi wannan.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Lokacin da suka je suka ga wannan gona tasu gaba ɗaya ta zama baƙa ƙirin, komai ya ƙone ya zama baƙi, sai ka ce ai mun yi ɓatan kai, ai wannan gonan ba gonan mu bace, wata gonan muka zo daban.
بل نحن محرومون.
To kuma daga baya da suka gane cewa ita din ce Allah ya ƙone ta, suka ce to ashe dai su ne waɗanda Allah ya haramta musu amfanarta, domin duk abin da ke ciki Allah ya ƙone ta. Saboda me? Saboda sun yi mugun niyya, sun tafi akan sun yi sammako kan su je da sassafe su yanke duk amfaninta, kada su ba kowa daga abin da ka samu a ciki. To wannan bakan niyyar ita ce Allah ya ƙone gona saboda ita.
قال أوسطهم ألم قل لكم لولا تسبحون.
Babban su ya ce da su ai na gaya muku na ce me yasa da kuka ce za ku je ku fidda wannan amfanin gona, me yasa ba ku ce in Allah ya yarda ba?
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
To nan da nasa gane kuskuren su, suka ce Ubangiji mun tuba, tsarki ya tabbatar maka, wallahi mun kasance a zalimai saboda wannan niyya da muka yi ta hana fakirai haƙƙinsu a cikin wannan gona.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Sai shashin su ya gabato ga shashi suna zargin junan su.
قالوا يا ويلنا.
Suka ce ya halaka su.
إنا كنا طاغين.
Suka ce lalle su sun kasance mabuta shishigi.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Suka ce suna ƙaunar Ubangiji ya musanya musu wata mafi alkhairi daga wannan gona, domin hakika su ma'abota kwaɗayi ne zuwa alkhairin ubangijinsu. An ce can da suka gane kuskuren su suka tuba suka gyara, Allah ya musanya musu wata gona take tafi wannan ɗin kuma.
كذلك العذاب.
Allah ya ce to haka fa azaba take ga dukkanin wanda ya saba umarninmu.
ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Wallahi azabar lahira ce mafi girma, da sun kasance sun san haka da ba za su dinga yin ƙoƙari su dinga saba wannan Ubangiji ba.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Wallahi aljannan ni'imomi ta tabbata ga ma'abota tsoron ubangijinsu.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Yanzu ma sanya ma'abota musulunci misalin kan maɓannata, ai ba zai sa su daidai ba.
ما لكم.
Me ya same ku?
كيف تحكمون؟
Me yasa kuke wannan ɓataccen hukuncin?
أم لكم كتاب فيه تدرسون؟
Ko kuna da wani littafi ne wanda kuke karanto wannan abin da kuke faɗa a cikinsa?
إن لكم فيه لما تخيرون.
Kuke karanto cewa abin da kuke zaɓi shi zai tabbata a gare ku.
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة.
Allah ya ce ko kuna da wasu alƙawura ne wanda suke masu isa matuƙa masu ƙarfi har zuwa tashin alƙiyama zuwa gare mu.
إن لكم لما تحكمون.
Cewa lalle abin da kuke kan hukunci da shi ya tabbata a gare ku.
سلهم أيهم بذلك زعيم.
Ka tambaye su ya sallallahu alaihi wa sallama, wanne ne su wanda yake mai lamun cewa da wannan daga cikin su?
أم لهم شركاء فلياتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Ko kuma suna da abokan tarayya ne, to su zo da abokan tarayyan nan tasu in sun kasance masu gaskiya cikin ta.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Ka ambata ran da ake yaye ma yan jama'a, wato sannan tsanani ke tsanani kan alƙiyama kenan. Wato an ce ita kashfu saƙi, kamar yadda muke bayanin ta a cikin suratul Namli, inda aka yi bayanin abin da ya faru ga tsakanin sai na Sulaimanu alaihi salatu wasalam da kuma ita sai da Bilkisu, cewa ya yi mata abin da ya mata, ta nuna masa wani abu na mulki, ya nuna mata mulkin da ya fi nata, ya shirya mata wato tsarin ta zo ta ga masarautarsa. Kafin ta zo daga kilomita 27 aka yi katanga ta zinariya a dama, ta hagu a hannun ta azurfa a ɓangaren hagu. Aka yi mata abubuwa wanda suka dima hankalinta, ta kai ga cewa da ta zo kuma inda za ta shigo, inda ya zama fadar tasa, daga ita daga inda suke nan kuma sai inda yake zaune, sai yasa aka yi wannan sarhi umara domin kawarira, yasa aka kawo gilas silai silai, aka zuba ruwa a ce aka kawo gilashi aka rufe. To amma aka ce da shi ne da ta zo ta ga wannan abin, me ya faru?
Da ta zo wannan ƙila laha udkhuli sarh, falamma ra'atu hasibatu lujatan wa kashafat an saqaiha. To kashafat an saqaiha ɗin nan shine muke cewa wato ba lallai ya zama wannan ma'anar ta ce ta yaye wato mayafanta har maƙyangyamata ta fito ba. Matsayi irin na Sayyidina Suleiman alaihi salatu wassalamu, wanda yana cikin yan ni'mal abdu, ni'mal abdu innahu awwah, ba shi da buƙatar sai ya ga wani abu na maƙyangyamata. To cewa kashafat an saƙaiha, shi kashfu saƙi dama Laraba sun saba suna amfani da shi a wata ma'ana ta idan mutum ya tsorata, sanda tsoro ya tsoro sai a ce kashfu saƙi. Yanzu kamar misalin nan, yau mai yukshafu an saƙin, sai aka ce ko ibaratun an shiddatil amri. Kashfu saƙi ibara ce kan tsanantuwar lamari yawmal qiyama, a ran alqiyama, il hisabi ga hisabi, wal jaza'i da kuma jaza'i. Yuqalu kashfu saqil harbi, kashful harbi, kashafal harbu an saqin. Laraba suna faɗa haka, kashafal harbu an saqin, wato yaƙi ya ɓaci, yaƙi ya kai matuƙa. Idan istajal amru fihi, idan istajal amru fiha, in yaƙi ya kai muni ya ɓaci ba, sai a ce kashafal alharbu an saqi. To yayi maƙyangyama ina iya zama ba ma'anar a yaye wai zani a gama ƙyangyama ba, a'a, wani abu ne na tsoro da ya kai wa mutum matuƙa. Ita sai da Bilkisu ta zo da ta ga wannan masarauta ta Annabi Sulaimanu, ta ga wannan katon kogi, ƙaramin kogi da aka yi mata, kuma ga wani gilashi an saka a ciki, wani abu sai ba ta tsoro. To wannan tsoron da ta shi ne kashe faɗan saƙaiha, ta firgita, ta tsorata da ganin wannan abin da ta gani, ba wai yayi sanin ta yi har kuma ya ga wani abu na halittar ta ba. Eh, na'am.
ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Ana kiran su zuwa sajada don tsoron don jarrabawa gare su, amma ba sa yi sajadar saboda an mai da bayan nashi ya zama misalin kamar sandararren siminti, saboda ba saba da sajada a duniya ba.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
Gannan su suna kaskantattu, wulaganci yana lulluɓe musu.
وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Sun kasance a duniya ana kiransu zuwa yin sajada suna lafiya kalau, amma ba sa yi.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث.
Ka bani da mai karetawa da wannan alƙur'anin.
سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Allah ya ce da sanin zai kama su a hankali a hankali ta inda ba sa tunani.
وأملي لهم.
Allah ya ce yana jinkirta musu ne.
إن كيدي متين.
Ce lalle kaidinsa mai tsananin ƙarfi ne, in ya shirya kaidinsa babu wanda zai isa ce masa.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Ko kuma kana tambayan su lada bisa yi da aiki biyan wannan ladan, saboda haka suka kasa ba da gaskiyar. Rubutu abin da ake rubuta cikin Lauhul Mahfuz da gare shi.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai haƙuri ga hukuncin Ubangijinka akan duk abin da ya so shi zai hukunta maka. Kar ka zamo kamar ma'abocin kifi, shine Sayyidina Yunus alaihi salatu wasalam, a cikin kosawa lokacin da ya kirawo ubangijinsa a halin yana cike da fushi, yana cikin cikin kifi da ya haɗe shi.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Wanda ba dan wato nemar Allah ta riske shi ba, an masa gafara, an masa wato rahama da abin da ya roƙi Ubangiji an amsa masa, to da wato ya tabbata a cikin wannan kifi ila suna. Amma Allah sai ya jeho shi a cikin fakon ƙasa a halin ya zo da abin da yake abin zargi, shine ya fita ya bar garin da aka aike shi gabanin bai saurari izini daga Ubangiji ba. To bayan nan sai Ubangiji ya zaɓe shi da annabci, isan ya shi daga cikin annabawa salihan bayi.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Lokacin da kafirai suke kusa da su sirmanyo da kai, su faɗo da kai, ya sallallahu alaihi wasallama, ka hau guri maɗaukaki kana kallon su, kana masu wa'azi, suka zare maka ido ƙwar, kowa yana kallon sa. Abin da ake cewa wato wasu na ganin wannan yana da alaka da abin da ake ce masa maita, saboda mayu ai ba sa iya ganin mutum, sai ba sa iya cutar da mutum ta hanyar maitar sai sun kalle shi tukuna. Maita tana da alaka da ido. To suka zira maka ido ƙur, suna ta kallon ka, sun kusa da su surmanyo da kai Daga inda kake tsaye kake musu magana, ba dan kare da muka baka ba, suna cewa wato kai mara hankali ne, sallallahu alaihi wasallam.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Allah ya ce shi ku alqur'anin da manzon sallallahu alaihi wasallam su kasance ba sai wa'azi ne su ga talikai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
الحاقة ما الحاقة.
Matabbaciya, me ya sanar da kai menene matabbaciyan nan?
وما أدريك ما الحاقة.
Me ya sanar sai ka mecece matabbaciya?
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
Samudawa da Adawa sun kareta da wadda take wato matabbaciya ya kwarkwasa alkiyama kenan.
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Amma Samudawa aka halakar da su da iska mai tsananin ƙarfi.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Su Samudawa aka halakar da su da tsawa wadda take ta wuce iyaka a cikin tsananinta, ita ta halakar da su. Su ku Adawa sai aka halakar da su da iska mai taurin kai, mai amo, mai ƙaraji.
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما.
Ubangiji ya kwararo ta a kansu tsawon kwana 7 aka ana zuba musu wannan iska. A duba irin wannan iskar ɓatacciya, in aka yi ta misalin awa guda shine zaka ji ta yaye kwanuka ta tafi da su, sannan ta rusa gidaje, ta rusa katanga, ta yi ta'adi, ta yi ta'adi, ta yi ta'adi. To wadda kuma take ta ninninka ta, ita aka kwana 7 ana kwararo ta. An san sai abin da hali. Eh. Allah ya kwararo ta a kansu kwana 7 da kuma wato darare guda 7 da kuma kwanaki guda 8 majeranta.
فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Sai kake ganin mutane azube a cikin ta a halake. Allah ya tuntuɓa ka da su dama ga zangan zangan, kai ka ce su asalan da bene ne aka tumɓuko su tun daga jijiyarsu aka kifar da su a ƙasa.
فهل ترى لهم من باقية.
Yalla a yau a duniya za ka iya nuna mana kace ga ragowar wani ba'ade ko wani basamude wanda ya ragu? Babu.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Da Fir'aunu da wanda yake gabansa da mutafikatu duk sun zo da abin da yake na kuskure, su ne mutanen Annabi Lutu.
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Sai suka saba wa manzon ubangijinsu, sai Allah ya kama su da azaba, azaba mai karuwa.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Hakika mu lokacin da ruwa ya bambaro sai muka ɗauke ku akan jirgin Annabi Nuhu mai gudana kan wannan ruwa.
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
Dan mu sanya wannan tserawa da muka yi muminai, mu sanya ta wa'azi ne gare ku, kusan nan kunnuwa masu kiyayewa su kiyaye wannan.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
Lokacin da aka yi busa cikin ƙaho, busa guda ɗaya don rabewa tsakanin halittu.
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Aka ɗago ƙasa da duwatsu, sai da aka ɗago su tukunna gaban gurabansu. Bayan an ɗaga sannan aka dandake su dandakewa.
فيومئذ وقعت الواقعة.
To a ran nan ne alkiyama mai aukuwa take aukuwa.
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
A ran nan sama take kecewa, wanda dama a wannan rana ita mai rauni ce, amma ba a wannan rana baka karfa ce, amma a ran nan dama rarrauna ce. Tunda ƙarshen ta ya zo.
نعم، والملك على أرجائها.
Ga mala'iku suna sassanta, sassan sama.
ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
A saman su mala'iku guda takwas suna ɗauke da al'arshin nan na Ubangiji a wannan rana.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
A wannan rana ake bujar da ku don yi muku hisabi, babu wani abin da yake mai ɓuya da gare ku wanda yake ɓuya ga barin Ubangiji.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Amma wanda aka ba shi sakamakon aikinsa da hannun damansa, shine mumini, wannan yana cikin farin ciki, shine zai dinga cewa ku ungo ku karanta sakamakona, saboda ya samu kyakkyawa kenan. Ɗalibi ya fito daga jami'a, ran da aka bai certificate ya samu first class ko ya samu second class, ai munna yake cewa kowa a zo a zo a gani, a zo a gani, ina munna a zo a gani, saboda ya samu alkhairi. Amma idan ɓatacce ne, me zai faru? Ai ɓoyewa yake. Eh.
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Ina cewa lallai shi dama ya yi zaton zai gama da kyakkyawan sakamakonsa.
فهو في عيشة راضية.
Shi wannan ya tabbata a cikin rayuwa yaddajiya.
في جنة عالية.
Ya tabbata a cikin aljanna maɗaukakiya.
قطوفها دانية.
Duka 'ya'yan itace ta ababen kusantowa ne zuwa gare shi, yana tsinka daga zaune, daga tsaye, daga kwance.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Ana cewa ku ci ku sha kuna ababen farantawa don abin da kuka gabatar na aiki managarta a cikin kwanaki da suka wuce a duniya.
وأما من أوتي كتابه بشماله.
Amma wanda aka ba shi sakamakon aikinsa da hannunsa na hagu,
فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Wannan zai dinga cewa ina ma ba a ba shi wannan sakamako ba.
ولم أدر ما حسابيه.
Zai dinga cewa ina ma bai san me ya ƙarshen sakamakon nasa ba.
يا ليتها كانت القاضية.
Zai dinga cewa ina ma a ce rayuwar duniya, mutuwan nan da ya ta farko ita ce za ta raba tsakaninsa da ganin wannan ranar.
ما أغنى عني ماليه.
A ranar zai dinga cewa dukiyarsa bata wadatar da shi komai ba.
هلك عني سلطانيه.
Duka abin da yake zato na hujjarsa ne zai ce ayo ya kawo gabanansa.
خذوه فغلوه.
Ina cin wannan sai a ce da mala'iku masu gadin wutar jahannama, ku kama shi ku ɗaure shi a cikin maruruwa daga hannayensa zuwa kansa.
ثم الجحيم صلوه.
Sannan ku jefa shi a cikin wutar jahimu.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Sannan cikin sarƙa wadda tsawonta zira'i 70 ne da zira'in mala'ika, ku saka shi a cikinta.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Hakika shi ya kasance baya ba da gaskiya da Allah mai girma.
ولا يحض على طعام المسكين.
Baya kwadatar da kansa ko waninsa a bisa ci da miskini.
فليس له اليوم هاهنا حميم.
A yau ba shi da wani makusanci wanda yake kusantarsa za ta faranta masa.
ولا طعام إلا من غسلين.
Ba shi da wani abinci sai daga gisilinu, shine sirkami na 'yan wuta, ko kuma bishiyar da za a bashi wanda zai dinga ci daga cikinta.
لا يأكله إلا الخاطئون.
Wanda babu wanda suke cin wannan bishiya ko wannan sadidu sai masu kuskure, su ne kafirai.
فلا أقسم بما تبصرون.
Allah ya ce yana rantsuwa da abin da muke ganin ababen halitta, abin da idan muke iya kamawa, to Allah yana rantsuwa da shi.
وما لا تبصرون.
Ina kuma rantsuwa da abin da idan mu baya iya gani na daga ban mamakan Allah wanda sun fi abin da muke gani.
إنه لقول رسول كريم.
Kan me Allah ya wannan rantsuwa? Ya yi ta akan cewa wallahi Alqur'ani faɗin manzo ne mai girma.
وما هو بقول شاعر.
Alqur'ani ba faɗin mawaƙi ba ne.
قليلا ما تؤمنون.
Amma kaɗan ne ƙwarai daga cikin ku ke ba da gaskiya.
ولا بقول كاهن.
Alqur'ani ba faɗin boka ba ne.
قليلا ما تذكرون.
Kaɗan ne ƙwarai kuke wa'azantuwa.
تنزيل من رب العالمين.
Shi Alqur'ani saukarwa ne daga Allah ubangijin talikai.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama, Allah yake cewa a irin yadda tsarinsa yake da hukuncinsa yake, inda za a ce shugaba sallallahu alaihi wasallama zai kirkiri waɗansu maganganun da ba Allah ne ya bashi ba, ya kirkira ya faɗa, ya danganta su ga Allah.
نعم، لأخذنا منه باليمين.
Allah ya ce da mun danƙe shi da ƙudurar mu ta dama.
ثم لقطعنا منه الوتين.
Kuma sannan da mun yanke masa wato niyaɗul qalbi, wannan siririyar zuciya da ke cikin zuciya, wanda in ta yanke kuma rayuwa ta ƙare.
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Wanda idan haka ta faru babu wani daga cikin ku wanda ya isa ya hana ma'aikata wannan da gare shi.
وإنه لتذكرة للمتقين.
Wallahi shi Alqur'ani wa'azantuwa ne ga mabota tsoron Ubangiji.
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
Shi ne suke cewa idza duriba al-imamu khafa al-mamum. Sanda kun yi sahu an gama gyata sahun sallah, komai ya inganta irin yadda ya kamata, sai aka zo aka yi tafi yaji da liman, ai kuma kowa sai shiga taitayensa. A zatin shugaba alaihi salatu wasalam Allah yake faɗar haka cewa inda zai masa taƙawuli to ga abin da zai yi, to ya kuma idan wani ne ya masa taƙawulin? Wannan kuma shi ke tabbatar da cewa wancan hadisi wanda muka yi bayani a kansa na tilkal garani qul'ula wa inna shafa'ata hunna la turtaja ba shi da tushe. Dan Allah ba zai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ba zai saki wani abin da yake na amana tsakaninsa da Allah a ce wannan kariya da Allah yake bashi a ce duk da ita kuma shaidan ya zo jefa masa wani abu ya faɗa, kuma sai daga baya gane cewa shaidan da jefa masa wannan abun. Allah ba zai yi haka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, dan ga abin da yake faɗa, in hakan ta faru to ga abin da zai yi, to ba zai bari haka ta faru ba.
وإنه لتذكرة للمتقين.
Wallahi Alqur'ani tunatarwa ne ga mabota tsoron Ubangiji.
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
Allah ya ce wallahi ya san daga cikin ku akwai masu karyatawa da Alqur'ani.
وإنه لحسرة على الكافرين.
Wallahi Alqur'ani nadama ne shi a bisa kafirai.
وإنه لحق اليقين.
Wallahi shi Alqur'ani gaskiyar yaƙini ne.
فسبح باسم ربك العظيم.
Kai tasbihi kana mai haɗawa da sunan Ubangijinka ma'abocin girma, ka ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
سأل سائل بعذاب واقع.
Makirayi ya yi kira da azaba mai aukuwa.
للكافرين ليس له دافع.
Wanda wannan ka wato wannan azaba ba wanda yake da ikon da zai ije ta gabanin kafirai. Shine wato Nadur dan Harisu ne. Shine Allah yake ba amsa kan irin bakadin manganunsa.
من الله ذي المعارج.
Daga Allah ma'abocin mahayin mala'iku zuwa sama.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Mala'iku suna hawa zuwa gare shi har da mala'ika Jibril a cikinsu a cikin gidarin kwanaki wanda shekara 50,000 kenan suke hawa zuwa gare ta.
فاصبر صبرا جميلا.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai haƙuri haƙuri kyakkyawa.
إنهم يرونه بعيدا.
Hakika su suna ganin alkiyaman nan tana da nisa tsakaninta da su.
ونريه قريبا.
Allah ya ce shi ku yana ganin ta a kusa kusa da su.
يوم تكون السماء كالمهل.
Ka ambata ran da ake ganin sama tana kasancewa misalin kai ka ce narkakke azurfa.
وتكون الجبال كالعهن.
Duwatsu suke kasancewa misalin kamar abin angalala wanda aka sheke shi a cikin iska.
ولا يسأل حميم حميما.
A wanda masoyi a ran nan ba ya iya tambayar masoyansa akan komai.
يبصرونهم.
Ana nuna musu fuskokin masoyansu.
يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
Wanda a ran nan ne mujrimi mai laifi, kafiri kenan, zai dinga gurin cewa ina ma za a ba shi dama ya fanshi kansa daga azaba wannan rana da 'ya'yansa da ya haifa.
وصاحبته وأخيه.
Ya fanshi kansa da wannan azaba da matarsa da ɗan uwansa.
وفصيلته التي تؤويه.
Da danginsa gaba ɗaya wanda suke tattare da shi.
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Da duk wanda ke doron ƙasa baki ɗaya sannan ya tsira da shi. Inda ya san zai ba da fansarsu a karɓa, to da ya bayar.
كلا.
Allah ya ce ba karɓar fansa a wannan rana.
إنها لظى.
Hakika dai ta wutar da za sa shi a cikinta wuta ce da ake ce mata laza.
نزاعة للشوى.
Ita kuma laza ga irin aikinta, in aka jefa mutum a cikinta, abin da take fara yi shine ta ƙone fatar kansa da naman ta cinye su, sai ta bar ƙwaron kan kawai.
تدعو من أدبر وتولى.
Tana kiran wanda ya ba da baya gabar imani, sannan kuma wato yake faɗan yake taƙawuli, yake miyagun manganu.
وجمع فأوعى.
Ita da dukiya ya kame haƙƙin Allah gabaranta.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Lallai shi mutum an halice shi wato halu'u. Menene halu'u, ya Ubangiji?
إذا مسه الشر جزوعا.
Halu'u shine wanda idan aka ce sharri ya same shi, lokacin da wani abin da yake na sharri ko damuwa ta taba shi, sai dinga raki, ina raki, ina raki, kai ka ce Allah bai taɓa masa wani abin alkhairi ba.
وإذا مسه الخير منوعا.
Kuma amma idan alkhairi ya same shi, aka tara masa abin da bai taɓa samun irinsa ba, sai ka ji ya yi shiru, ba wanda ya ji labari. Amma ɗan kankana bai ne ya same shi, ya dinga mita kenan, ya dinga mita kenan. Shine halu.
منوعا.
Eh, kuma ya hana kowa daga wani alkhairin da Allah ya bashi.
إلا المصلين.
Sai ma abota sallah na muminai su ne wanda ba sa haka.
الذين هم على صلاتهم دائمون.
Waɗanda suke dawama a cikin sallolin nan nasu.
والذين في أموالهم حق معلوم.
Wanda suke akwai haƙƙi tabbatacce a cikin dukiyoyin nan nasu na zakka da alkhairi.
للسائل والمحروم.
Suke ba da ita ga wanda ya roƙa da kuma wanda yake ya kame bai tambaya ba, ina da buƙata amma saboda kunya ba zai tambaya ba.
والذين يصدقون بيوم الدين.
Su ne waɗanda suke gaskatawa da ranar sakamako.
والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
Su ne waɗanda suke tsorace daga azaban nan ta Ubangijinsu.
إن عذاب ربهم غير مامون.
Wallahi azaban nan ta Ubangijinsu ba abar amincewa ba ce.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Su ne masu kiyayewa ga farjojinsu gabarin aukar da su ga haramun.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Ba su aukar da su sai a bisa matayensu ko abin da hannunsu ya mallaka ne daga bayi. Hakika su ba ababen zargi ne ba cikin zuwa gare su.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Duka wanda ya nemi abin da ke koma bayan abin nan da aka ambata, matansa, bayansa, to waɗannan su ne ma'abuta shishigi.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Su ne masu kiyayewa ga alƙawuransu da amanoninsu.
والذين هم بشهادتهم قائمون.
Su ne waɗanda suke tsayawa da shaidodinsu idan aka nema da gare su.
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
Su ne waɗanda suke kiyayewa kan sallolinsu, suke ba da su cikin lokatansu.
أولئك في جنات مكرمون.
Waɗanda ka sun tabbata ababen girmamawa cikin aljannatai.
فما للذين كفروا قبلك مهطعين.
Me ya samu kafiran nan, wato waɗannan kafirai waɗanda suke kaifafa duba a gare ka?
عن اليمين وعن الشمال عزين.
Suka zo suke maka dako, sun zira maka ido daga damanka da hagun ɗinka.
أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم.
Yanzu kowannen su yana kwaɗayin a shigar da shi aljannan ni'imomi.
كلا.
Allah ya ce ba zai shigar da su ba.
إنا خلقناهم مما يعلمون.
Ce lallai shi ne ya halicce su daga abin da suke sani na ruwan maniyi wanda Allah ya halicce su da shi.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب.
Allah yana rantsuwa da mahaliccin wato mahudar rana guda 313 da mafaɗanta guda 313.
إنا لقادرون.
Allah ya ce wallahi shi mai iko ne.
على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
A bisa ya masanya waɗanda suka fi alkhairi gare su, hakika su ba za su yi tsere masa ba.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Ku bar su ya sallallahu alaihi wasallama su dinga kutsawa cikin barna da batanci har dai su game da ran da ake musu alƙawari da halakar da su a cikin ta.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون.
A ran da suke fitowa daga cikin kaburburan su da sauri, kai ka ce su ana kora su ne zuwa wata wato dirka wadda aka kafa ta, wanda an ce su je su haɗu a wannan gurin. To shine muke cewa din da ka ji ajdathun nan Allah ya amfani da ita, to fita ce a cikin sauri. An faɗi cewa jam'u jadathin, jadath kabari, amma wanda ake tashi a cikinsa da sauri ake fita. Shine nan Allah shi ma ya ƙara fito da ma'anar minal ajdath, sai ce sira'an, da sauri da sauri da sauri, yanda ake ganin fara tana nan kafin ka kama ta ta yi tsalle ta yi can, haka za a dinga irin wannan tsallen, irin wannan saurin da haka za a dinga fita daga cikin kaburbura.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
Za ka ga wato gannansu suna kaskance idan jina sun sunkuyar da kansu, kaskanci yana lallaɓe musu.
ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Ana ce musu wannan shirin da ake musu alƙawarinta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Lalle mu ne muka aiko annabi Nuhu zuwa mutanensa, muka ce da shi ka je kai mutanenka gargaɗi tun gabanin azaba mai raɗaɗi ba ta zo musu ba.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Ya je ya ce musu, ya ku mutane na, hakika ni mai gargaɗi ne ya bayyana wani gargaɗi a gare ku.
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
Lalle ku bauta wa Allah, ku bi shi, ku yi biyayya gare ni, ku tsoraci Ubangiji.
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
In kuka yi wannan zai gafarta muku daga zunubanku, zai jinkirta muku ba da azaba ba zuwa ajali abun ambato, shine mutuwan nan taku.
إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Wallahi ajalin Allah na azaba in ya zo ba za a jinkirta muku shi ba, inda kun kasance kun san haka to da sai ku ba da gaskiya.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Annabi Nuhu ya ce, ya Ubangiji na, hakika ni na kirawo mutane na dare da rana.
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Amma kiran da nake musu bai kara musu komai ba sai nisa ga barin imani.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Hakika ni na kira su dan kai gafara gare su, amma sai suka dinga sanya hannayensu a cikin kunnuwansu dan kar su ji abin da nake faɗa. Sannan suka kawo tufafin suka sake ɗorawa akan wato kawukansu dan kar ma su duba zuwa gare ni. Suka zarce kan kafirci, suka yi girman kai gaban imani, girman kai mai yawa.
ثم إني دعوتهم جهارا.
Sannan ya ce, Ubangiji, na kira wasu a bayyane.
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Ya ce Ubangiji, na bayyana kira zuwa gare su, na asirce asircewa zuwa gare su, amma duk ba su ba da gaskiya ba.
فقلت استغفروا ربكم.
Na je musu na ce da su, ku nemi gafara Ubangijinku.
إنه كان غفارا.
Wallahi Ubangiji ya kasance mai yawan gafara.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Zai saukar da ruwan sama yana mai kwarara a gare ku.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Zai kare ku da dukiyoyi da yayaye, ya sanya muku gonakai da inabai da kuma ƙoramai da za su dinga gudana tsakanin su.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Me ya same ku ba ku neman nutsuwa ku ba da gaskiya da Ubangiji?
وقد خلقكم أطوارا.
Kuma gashi ya halice ku hali bayan hali, daga mani zuwa gudan jini zuwa nama zuwa cika halitta zuwa busare, har kuma tashi da ƙarfi da kuma komawa cikin rauni bayan haka.
الله أكبر. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Shin ba ku duba ba ne ku gani ya Allah ya halicci sammai ababen rubawa, wasunsu akan wasunsu, wasunsu akan waɗansunsu?
وجعل القمر فيهن نورا نورا وجعل الشمس سراجا.
Ya sanya wata akwai haske a cikinsa, sannan kuma ya sanya rana mai tsananin zafi.
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
Allah ne ya fitar da ku daga cikin, ya fitar muku daga cikin tsirrai, ya ba ku abinci wanda kuke ci da ku da dabbobinku.
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
Allah ya ambaci siraju kuma ya ambaci kamaru a nan.
Na'am.
Eh, ja'ala lakum, ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala shamsa sirajan. Duk da kamaru haskensa sanyi ne da shi, shi kuma ita kuma rana haskenta zafi ne da shi. To amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama an kira shi da kamaru, an kira shi da wato siraju. Shi siraju ne shi, kuma shi kamaru ne shi, rana ne shi, wata ne shi. Duk da cewa ita rana zafi ce, shi kuma wata sanyi ne da shi. To me yasa Allah ya tara masa guda biyu, ya zama siraju sannan kuma ya zama kamaru? Eh, saboda me? Saboda shi Annabi sallama ya tara biyu. Akwai tsirara kyau wanda Allah ya bashi, wanda ya fi na kowa. To wannan siraju kenan, kyan da yake mai sanyi. Sannan kuma akwai wato ƙwaƙwaran kwarjini wanda Allah ya bashi, wanda kuma wannan kwarjini shi kuma zafi ne. To siraju kenan, misali kamar zafin rana. To saboda haka ya haɗa tsakanin kyan tsirarar kyau na wata da kuma zafin kwarjinin rana. Saboda haka ya zama wata kuma ya zama rana, ya zama kamaru, ya zama siraju. Eh, ga kyan amma ga kwarjini. Idan mutum ya ga kyansa, kyan in ya so ya ɗauke shi ya kai shi zuwa wani tunani daban, sai kuma wannan kwarjini sai doke shi. Saboda haka ba mu taɓa jin cewa wani ya ga manzon Allah sallallahu alaihi da wannan tsananin kyan da Allah ya bashi ya fitunci da shi har ya samu irin abin da ya samu matan Annabi Yusuf ba. Ai ba taɓa jin wannan ba. Shi da an gan shi ma firgita ake, ga kyan amma kwarjinin ya doki wannan kyan. Saboda haka ba za a yi samun wani abin da yake zai zama ya kawar da hankali ga barin wannan kwarjinin ba. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Haka sai na Ali ke gaya mana cewa man ra'ahu badihatan habahu wa man khaladahu ma'rifatan ahabbahu. In ka fito ya fito baka zato, to ka tibus, to shi ka tsorata saboda kyan kuma yana haɗe da kwarjini, sallallahu alaihi wasallam. Eh.
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
Allah ne sarkin da ya fitar muku da abinci daga cikin ƙasa da ku da dabbobinku.
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
Sannan yake sake mayar da ku cikin ta cikin kaburburanku, sannan yake fito da ku na tashin alkiyama fitarwa.
والله جعل لكم الأرض بساطا.
Allah ne ya sanya ƙasa kamar shimfiɗa gare ku.
لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Don ku shiga tafarkai mai yalwata a cikinta.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
Annabi Nuhu ya ce, ya Ubangiji na, haƙiƙa mutane na sun saba mun, sun dakata wanda dukiyarsa da 'ya'yansa ba su ƙara masa komai ba sai hasara, su ne manyansu a cikin kafirci.
ومكروا مكرا كبارا.
Sun yi makirci, makirci mai yawa kan sai sun halakar da ni, sai sun ga bayana.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا.
Sun faɗa wa makaskantansu, suka dinga cewa da su kar su yadda su bar bautar gumakansu, kar su bar bautar gunkin da ake ce masa Waddu da kuma Suwa'u da Yagusu.
ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Wala gunkin Yagusa da kuma gunkin Ya'uku da gunkin Nasaru, duk gumaka ne wannan.
وقد أضلوا كثيرا.
Wallahi waɗannan gumaka sun ɓadda yawanci daga mutane.
ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Allah kada ƙara wa zalimai komai sai taɓewa da halaka.
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا.
To shine Allah ya masa wahayin cewa to fa ya Nuhu, ba wanda zai sake ba da gaskiya da kai sai wanda ya riga ya ba da gaskiya. To shine sai musu wannan bakar addu'ar, wala tazidu zalimin illa dalalan. Allah kada ƙara azalimai komai sai bata da halakarwa. To shine kuma Allah ya nutsar da su a wannan ruwa, daga ruwan kuma aka zarce wutar jahannama da su.
فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Sanda Allah yake halakar da su da wannan ruwa, ba su iya samun wanda za su zo tare musu wannan azabar ba.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Annabi Nuhu ya ce, ya Ubangiji, kada ka bar misalin ganzaro da kafirai a doron ƙasa.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Lalle Ubangiji, in ka bar su za su ɓadda bayanka, sannan ba za su haifa ba sai fajiri kafiri a doron ƙasa.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات.
Allah kai gafara gare ni, kai gafara ga mahaifana, wanda an ce duk mahaifan nasa da mahaifinsa da mahaifiyarsa dukkanin su mumine ne. Sannan kai gafara ga dukkanin mumine baki ɗaya, da wanda ya shiga cikin gidana An ce man dakhala baiti, aka ce masallacinsa. Wasu kuma suka ce a gidansa din ne yake faɗa. Sannan kuma dan alkhairin nasa ya gama kowa da kowa, sai ce ma Allah ya gafara ga mu'mini maza da mata, da ma wanda ya zo gidan nawa da wanda bai zo gidan nawa ba. Gidan nasa yana nan a Iraki. Kuma gidan ga gidan ga masallacin. In kana so ka shiga wannan addu'ar a mataki na keɓanta, tunda nan ya shigar da duk mu'mine ma, lil mu'minina wal mu'minati. To kuma kana so ka yi shiga cikin wanda ya yi musu addu'a ta keɓance cewa wanda suka shiga gidansa, to sai ka je ka shiga gidan. Ko wanda suka shiga masallacinsa, sai ka shiga masallacin. Ana fitowa daga masallacin kuma ga gidan, sana kewaye cikin wani hurumi guda ɗaya. Kuma daga can gefe ga mafarar tannuri, inda aka fara ɓallar da wannan ruwan da aka fara ruwan tufani da shi. Wurin yana nan sai da tsani cikin ƙarƙashin ƙasa, sai da tsani ake shiga. Kuma har yanzu tare da dubban shekarun nan, har yanzu idan ka je gurin akwai asarar ruwa a gurin. Ruwan gurin baƙi ƙirin, inda ka san ruwan kamar an dama gawayi, haka ruwan gurin ke har zuwa yanzu. Asarin gurin yana nan. In Allah ya ba mutum iko, mutum ya samu dama ya je masallacin, to ya shiga addu'ar Annabi Nuhu sau biyu. In ka je masallacin, ka je gidan, to ka shiga cikin wanda ya musu addu'a wanda suka je masallacinsa da gidansa. In kuma baka je ba, to ka shiga cikin muminai. Ya yi duk yayi muminai gaba ɗaya mana addu'a baki ɗaya. In ka je kuma, to ka shiga sau biyu kenan. Ka shiga addu'ar a cikin matsayinka na mumini da kuma wanda ya taka ya je.
ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Allah kada ya ƙara wa zalimi komai sai halaka, sai aka halakar da su.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka ce an yi wahayi zuwa gare ni da cewa wani yanki na mutanen aljannu, su ne wato jinnu nasibina, sun sauraro zuwa abin da nake karantawa na Alkur'ani, sanda yake karatun Alkur'anin a gun da ake kiransa Baɗinu Nakhlata, guri ne wanda ke tsakanin Makka da Ɗaifa. To shine suka ji wannan abin da yake karantawa na Alkur'ani, sai suke cewa, ya ku mutanenmu, wallahi mun ji Qur'ani mai ban mamaki a cikin ma'anoninsa da kuma irin karamominsa.
يهدي إلى الرشد فآمنا به.
Yana shiryawa zuwa gaskiya, sai muka ba da gaskiya da Alkur'ani.
ولن نشرك بربنا أحدا.
Suka ce daga yau ba za mu ƙara shirkanta kowa da Ubangijinmu ba.
وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Wallahi girman Ubangijinmu ya girmama, Ubangijinmu bai riƙi mata ba, sannan bai riƙi ɗa ba.
وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Suka ce wallahi haƙiƙa lamarin wawayenmu sun kasance suna danganta ƙarya zuwa Ubangiji, suna sifanta masa mata da ɗa.
وإنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Suka ce lalle su sun yi zaton aljanu da mutane ba za su danganta ƙarya zuwa Ubangiji ba.
وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Hakika lamarin wasu mazaje daga cikin mutane sun kasance suna neman tsari daga wasu mazaje na aljannu, shine sun sauka a cikin daji a halin tafiyar su, sai su dinga cewa na'uzu bi sayyidi hadhal makani min sharri sufaha'ihi. Sai mutane su dinga cewa suna neman tsari daga sarkin wannan gurin, aljanni kenan, daga sharrin wawayensa. Shi kenan aljannu suka fara cewa to gashi muna sarauta aljannu, mun dawo kuma muna sarauta mutane kenan. Tunda har sun kai matsayin da ɗan adam in ya zo cikin daji sai ya nemi cewa wato su shiga cikin amanarsu. Suka fara girman kai, suna ganin sun sarauci aljannu sannan sun sarauci mutane.
وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Lalle su aljanu sun zato kamar da kuma mutane kuke zaton cewa Allah bai aiko kowa ba.
وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Suka ce lalle su sun shafi sama, sun je yadda suka saba su sato ji, sai suka samu sama an cika ta da matsanancin tsaro na taurarin da suke masu ƙarfin wuta da suke ƙone su, da masu gadi na mala'iku.
وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع.
Suka ce sun kasance suna zama cikin gurare don sato ji a cikin su.
فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Da sun kasance suna haka, Suna sato wato abin da yake na asararu, suna ɗebowa suna kawo bokaye. In suka sato wato abin da yake na gaskiya guda ɗaya, sai a ƙara kuma ƙara, sai a ƙara ƙarya kuma guda 100, sai a haɗa, sai a dinga kawo bokaye. To da suna haka kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma daga ran da Allah ya kawo shugaba alaihi salatu wasalam, Allah ya toshe wannan ƙofar. Aka halitta wayannan taurari da sun yi wannan doron da suke dama, a samu wani ƙarfin aljan sai ya tsaya, sai wani ya hau kafaɗarsa, wani sai ya hau shi, wani sai ya hau shi, haka suke yi sai sun shiga can sama suna sato abin da ake na kai kawo na daga asarar na Ubangiji. To haka suke yi. To daga sanda shugaba ya zo aka aiko shi alaihi salatu wasalam, Allah sai ya umarci waɗannan taurari sai su zo sai su tsire tsakiyar wannan aljannan, sai su gurguzo, wasu su karere, wasu su ƙone, wasu su mutu. Tun daga sanda shugaba ya zo haka ake musu wannan abu.
وإنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Suka ce su ba sani ba, sharri ake nufi da wanda ke doron ƙasa ko ku shirya ubangijinsu yake nufi da su, tun da dacen sun kasance suna zuwa suna satoji, amma yanzu an hana su. To wani hana wadda aka yi suke son san cewa ba sani ba sharri ne ko ku alkhairi ne.
وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك.
Suka aljanu suka ce daga cikinsu akwai salihai, akwai managarta mutanen kirki musulmi, sannan kuma akwai kafirai daga cikinsu.
كنا طرائق قددا.
Sun kasance wato hanyoyi daban-daban, akwai wato kafirai, akwai Yahudawa, akwai Kiristoci a cikinsu, duk ba wanda babu. Akwai hatta abubuwan na son zuciya duk ana samun su, yan Mutazila da yan wacece duk ga sanan dai yanda ake samu cikin mutanen nan, su ma akwai a cikinsu. Kuma akwai Ahlus Sunnati wal Jama'ati, yan uwanmu akwai su a ciki.
وإنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Ce lalle su sun tabbatar da ba za su iya guje, ba za su iya gajiyar da Allah a doron ƙasa ba, sannan ba za su iya tserewa Allah a guje ba.
وإنا لما سمعنا الهدى آمنا به.
Hakika mu san da muka ji gaskiya sai muka ba da gaskiya da ita.
فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Wanda ke ba da gaskiya da ubangijinsa ba zai tsoraci abin da yake na tauyewa cikin hasanarsa ba ko kuma ƙari a cikin sayi'arsa.
وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
Hakika su daga cikinsu akwai musulmi, kuma sannan akwai jairai, akwai kafirai.
فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Wanda ya musulunta, waɗannan su ne suka nufi hanyar shari'a.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Amma kafirai sun kasance gumaguman jahannamu.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Allah ya ce wallahi da mutane sun daidaito akan ɗariƙatul Islami, tafarkai na musulunci masu kaiwa zuwa ayyuka, zuwa saduwa da Allah subhanahu wataala, waɗannan a turuqus sufiya da ake faɗa, ala ɗariƙati, ga ɗariƙar Allah ya sarraha ta cikin Alƙur'ani. Da mutane sun yi istiqama akan ɗariƙan nan, ma'anar ɗariƙa shine wato tsoron Ubangiji subhanahu wataala, ƙoƙarin kwatanta awamirul lahi da kuma nisantar nawahin lahi da kwaikwaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan shi ake ce masa ɗariƙa. To da mutane sun daidaita akan wannan, to da ya shayar da su ruwa mai yawan kwarara daga sama, iyaye musu bala'i na lalacewa tattalin arziki da rashin aikin yi da fashe-fashe da ake da rashin aminci. Inda an daidaito akan ɗariƙatul Islami, Allah da ya kawo yayewa cikin kowane abu. Allah ka yadda ka yajje mana mu daidaita akan tafarkin da kake so, tafarkin da yake kaiwa zuwa samun yadda ka. Kuma in ka yadda mana muka samu wannan, kuma ka yaye mana dukkanin damuwa wadda ka jarabe mu da ita. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
لنفتنهم فيه.
Dan mu jarabe su a cikin ta.
ومن يعرض عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا.
Wanda ya bijire ga ambaton ubangijinsa, za mu shigar da shi azaba matsananciya.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Wallahi masallatai dai guraren ibada ne na Allah, don haka kar ku yarda ku shiga cikin masallaci kuma ku bauta wani Ubangiji, bi an tushriku, fala tad'u ma Allahi ahadan, kar ku bauta wani tare da Allah a cikin masallatai. Ma'anar su bi an tushriku kama kanat al-yahud wan nasara idza dakhalu kana'isahum wa biya'ahum ashraku. Kar ku abin da Yahuda da Nasarawa suke, wanda sun shiga masa kinisoshin su da kuma bi'a ita ce ta Yahudawa, in sun shiga sai su dinga shirka da Allah. To ku kar ku shiga masallaci ku yi shirka, shine abin da Allah yake faɗa. In an shiga masallaci a bauta Allah shi kaɗai.
وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Hakika lamarin sanda Abdullahi ya tsaya, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana kira Wato zuwa Ubangiji. Aljanu sun kusa su yi damfami a kansa, suka zo, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, sun zira masa ido suna jin me yake faɗa.
قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Yace hakika ni ina kiran Ubangiji na, ba na shirkanta kowa da shi.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Ce ne ni ba na mallakar cuta ko kuma amfani a tare da ku.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Ce ni hakika ni ba wanda zai tsare, zai iya kare ni daga azabar Allah in na saɓe shi, sannan ba zan samu wata makarɗa da zan ɓuye Ubangiji ba.
إلا بلاغا من الله ورسالاته.
Ba da wani abu sai isar da ake daga Allah da kuma yadda ake aikensa.
ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Wanda yake saba wa Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallama, lalle wutar jahannama ce makomarsu, masu dawo masu yanta, ba za su fita ba har abada.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Har sai san da su ga abin da ake musu alkawari, a nan za su gane abin da ake musu alkawari da shi na azaba, za su gan shi, za kuma su gane cewa waye mafi raunin runduna, mafi kankantar adadi, za su gane cewa su ne.
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Ce ne hakika ni ban san abin da ake muku alkawari da shi na azaba ba a kusa yake, ko Ubangiji na zai sa shi a nesa ne, zai daɗe bai zo ba.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Allah shi ne masanin abin da ya ɓuya gaba da ilimin kowa, babu wanda yake tsinkaye kan abin da yake na gaibu na Ubangiji.
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Babu wanda yake tsinkayen gaibu daga cikin bayin Allah sai dai wanda Allah ya zaɓa na daga manzanninsa, wanda Allah ya zaɓa na manzanni da waɗansu daga cikin bayansa managarta, to lalle Allah yana tsinkayar da su gaibu, sai san abin da yake na gaibun da kai baka sani ba. Kuma wanda yake annabawan ne, to kuma sai ya hore musu hanya wanda za su shiga zuwa isar da wannan sako nasu, ya ba su mala'ikun da za su dinga gadon su har sai sun isar da sako da Allah ya umarce su.
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Dan Ubangiji ya bayyana cewa lallai manzannin nan sun isar da sako na ubangijinsu, sannan wato Allah ya kewaye da san abin da yake gare su ne daga iliminsa, sannan kuma Allah ya ƙididdige kowane abu adadinsa da kuma kamiyarsa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا.
Ya wannan annabi mai lulluɓa da bargo lokacin da wahayi ke sauka gare shi, idan wahayin nan yana sauka gare shi, yana zuwa masa da wato yakan ji ɗari mai tsananin zafi a mai tsananin sanyi a jikinsa. Saboda haka sai dinga cewa zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, sai an kawo bargo an lulluɓa masa. To shine aka kira shi da almuzammilu, mai lulluɓa da bargo sanda wahayi ke sauka gare shi, saboda wannan sanyi wanda yake zuwa masa. Aka ce ka tashi a cikin dare, wato ka sallah a cikinsa, rabinsa.
نصفه أو انقص منه قليلا.
A rabin dare ko kuma ka rage kaɗan daga cikin awoyin rabin daren.
أو زد عليه.
Ko ka ƙara akan sulusani na dare, wannan duk zaɓi Allah yake bashi.
ورتل القرآن ترتيلا.
Sannan ka karanta Alƙur'ani karantawa.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Hakika mu za mu jeho maka faɗi wanda yake mai nauyi na daga takalifu shari'i. Yi kaza al'umma kai da al'umma ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku bar kaza, ku bar kaza, ku bar kaza. Shine qaulan thaqilan nan.
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Lallai sallar tsakar dare ita ce mafi tsananin dacewa da sauraron zuciya. Ana yin sallar dare, ana karanta Alƙur'ani, a ce ana fahimta me ake karantawa, lokacin babu hayaniya, babu surutu. Ita ce mafi daidaituwa, mafi bayyana zance.
إن لك في النهار سبحا طويلا.
Kuma lallai cikin wuni wallahi kana da wato lokaci mai tsawo wanda za ka biya bukatunka a cikin wuninka.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Ka ambaci sunan Ubangijinka ya sallallahu alaihi wa sallama, sannan ka yanaka, wato ka yanke burin kowa sai zuwa gare shi.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو.
Ubangiji ne shi ne mamallakin mahudar rana da mafaɗanta, babu wani Allah da ya canci bauta sai shi kaɗai.
فاتخذه وكيلا.
Karke shi wakili wanda za ka miƙa lamarinka zuwa gare shi.
واصبر على ما يقولون.
Kai haƙuri kan abin da suke gaya maka ya sallallahu alaihi wa sallama na daga cutarwa.
واهجرهم هجرا جميلا.
Ka ƙaurace musu ƙauracewa kyakkyawa.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Ka banni da waɗanda suke ma'abuta ƙaryatawa da kai, kuma ni zan maka maganin su. Shine waɗannan gingin gingin ɗin na Ƙurayshawa ma'abuta more daɗi. Allah ce ka jinkirta musu a hankali, zan kama su. Allah dai ya taimake shi akan su ɗaya bayan ɗaya.
نعم.
Allah ya masa maganin su.
إن لدينا أنكالا وجحيما.
Wallahi kugumai da wutar jahimu sun tabbata a gare mu.
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
Da abinci ma'abocin makure wuya da azaba mai raɗaɗi.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
A ran da ƙasa take girgiza da duwar wasu su ma suke girgiza, duwatsu suke kasancewa misalin kamar ƙurar yashi wanda aka tile shi ake sheƙe shi.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Lalle mu ne muka aiko manzo zuwa gare ku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan, mai shaida a gare ku ran alkiyama kan cewa ya isar da sako gare ku, irin yadda muka aiko manzo zuwa Fir'aunu, muka aika masa Annabi Musa da Annabi Harunu.
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
To sai Fir'aunu ya saba manzon Ubangiji Annabi Musa kenan, sai muka danke shi da azaba matsananciya.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
Ta yaya za ku kare kawo kanku gabarin azabar Ubangiji a rana wadda take Allah yake mai da ƙananan yara su kasance ma'abuta furfura a cikinta?
السماء منفطر به.
Sama ma tana kekkecewa saboda musiba alkiyama.
كان وعده مفعولا.
Alƙawarin alkiyama ya kasance abin aikatawa.
إن هذه تذكرة.
Wallahi waɗannan ayoyi dai masu tsoratarwa, gargaɗarwa ce ga halitta.
فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Wanda ya so ɗaukan makoma zuwa mahalicinsa, wanda zai sami imani da biyayya Allah, to sai ya riƙa.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
Wallahi Ubangijinka ya san kana tashi a cikin mafi kankanta daga dare da sulusaninsa ko kuma rabinsa da kuma sulusinsa, da wasu jama'a daga cikin suna tare da ke cikin waɗannan salloli.
والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Allah ne yake kaddara dare da rana, ya san cewa ba za ku iya ƙididdige bauta gare shi ba, ba za ku iya tsaye da bauta tun daga farkon dare zuwa wayewarsa ba. Saboda haka sai karɓi tubanku ya zama yi muku sauƙi, sai ku ɗauki wasu awoyin daga cikin dare ku yi abin da za ku iya yi. Ku karanta kuma abin da ya sauka na Alƙur'ani sanda kuke yin sallolin daren da shi.
علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله.
Allah ya san daga cikin ku za a samu marasa lafiya, wasu kuma za su yi tafiya. In sun yi tafiyan nan za su je neman arzikin Ubangiji, to ba za su iya yin abin da suke na salloli ba na fulfulin dare. Saboda haka sai ya haffafe muku, ya sauwaƙe muku, ya ce ku yi abin da za ku iya gwargwadon ikon ku. To waɗansu kuma da suke yaƙi a cikin jihadi, su ma sun tafi yaƙin jihadin nan, ba za su iya tsaye da sallolin da suka saba suna yin su a cikin dare ba. Saboda haka Allah ya sauwaƙe, ya ce a sallaci abin da za a iya yi na gwargwadon iko.
فاقرؤوا ما تيسر منه.
Sai ku karanta abin da ya sauka na Alƙur'ani.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ku je da sallah, ku ba da zakka.
وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Ku ranta wa Allah rance kyakkyawa, shine ku aikata aikin alkhairi dan ba ku kyakkyawan sakamako.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Duka abin da kuke gabatarwa ga kawo kanku na alkhairi, za ku samu sakamakon sa nan ga Ubangiji, shine mafi alkhairi, mafi kyakkyawan lada.
واستغفروا الله.
Ka nemi gafarar Ubangiji.
إن الله غفور رحيم.
Wallahi Allah mai gafara ne mai rahama ga muminai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها المدثر.
Ya wannan annabi wanda yake wato mai lulluɓa da mayafi lokacin saukar wahayi zuwa gare shi.
قم فأنذر.
Ka tashi ka kai gargaɗi.
وربك فكبر.
Ka girmama Ubangijinka.
وثيابك فطهر.
Tsarkake tufafin nan naka gabanin najasa ko abin da yake na dauɗa.
والرجز فاهجر.
Ka ƙaurace wa bautar gumaka.
ولا تمنن تستكثر.
Kada kai alkhairi kana nufin a baka abin da ya fi abin da ka bayar.
ولربك فاصبر.
Kai juriya saboda bin umarnin Ubangijinka da hane-hanensa.
فإذا نقر في الناقور.
Sanda aka yi busa cikin ƙaho.
فذلك يومئذ يوم عسير.
Wannan rana ce matsananciya.
على الكافرين غير يسير.
Wannan rana ba mai sauƙi ce ga kafirai ba.
ذرني ومن خلقت وحيدا.
Allah ya ce ka bar ni da wanda na halicce shi shi kadai.
وجعلت له مالا ممدودا.
Na sanya masa dukiya a bar miƙawa mai abin yawaitawa gare shi.
وبنين شهودا.
Na ba shi 'ya'ya da yawa ma'abuta halartar tarika.
ومهدت له تمهيدا.
Na shimfiɗe masa shimfiɗewa cikin arziki mai yawa.
ثم يطمع أن أزيد.
Sannan tare da haka yake son wani ƙara masa, ya kwaɗe in ƙara masa.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Allah ya ce ina, ba zan ƙara masa ba, domin shi ya kasance mai kangarewa ga ayoyinmu.
سأرهقه صعودا.
Ubangiji ce da sanar zan kallafa wa Walid ɗan Mugira hawan dutsen Sa'udu. Dutsen Sa'udu dutse ne wani mummunan dutse, ba kyan kama ba, ba kyan gani ba, ga kuma dutse ne na wuta, ina cikin wutar jahannamu. Za a sa shi Walid ɗan Mugira shi kuma azabarsa a ciki shine za a sa ya dinga kama wannan dutsen tun daga ƙasansa, yana hawa, yana hawa, yana hawa, sai ya kai can ƙololuwarsa, sannan kuma sai ya yi dake a cikin wutar. Haka zai dinga yi, babu wanda ya san sanda za a ce daina wannan abu.
إنه فكر.
Ya hau Ya hau, ya kama wuta, ya hau dutsen wuta, in ya kai makwara ya kai can ƙololuwarsa, sannan kuma ya sake dake a cikin wuta.
إنه فكر وقدر.
Hakika shi ya yi tunani na abin da zai gaya wa Alƙur'ani na daga bakar magana, ya yi tunani ya faɗa masa, ya kuma ƙaddara wa kansa haka.
فقتل كيف قدر.
Saboda haka Allah ya tsine masa albarka, ya kuma azabce shi irin yadda duk ya kaddara.
ثم قتل كيف قدر.
Sannan aka sake tsine masa albarka irin yadda duk ya kaddara wa kansa.
ثم نظر.
Sannan ya duba.
ثم عبس وبسر.
Bayan ya duba nan kuma sai ya ɗaura fuska, sai ya murtuk da fuskarsa.
ثم أدبر واستكبر.
Sannan ya ba da baya gaban imani, ya yi girman kai gaban bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Ya ce Alkur'ani bai kasance ba sai tsafi ne shi da ake ɗauko shi daga matsafa.
إن هذا إلا قول البشر.
Ya ce Alkur'ani bai kasance ba sai faɗi ne na mutane, wa inna ma yu'allimuhu basharun, wani mutum da yake zuwa yana koya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi Alkur'ani.
سأصليه سقر.
Allah ce kuma sai na shigar da shi cikin wutar Saƙaru.
وما أدريك ما سقر.
Me ya sanar da kai me ake ce masa wutar Saƙaru?
لا تبقي ولا تذر.
Ita Saƙaru irin illata shine ba ta wanzar da wani abu ne daga jijiya ko nama, sai ta ƙone shi a jikin mutum.
لواحة للبشر.
Sannan mai ƙonewa ce ga fatar jikin ɗan adam.
عليها 19.
Ga mala'iku guda 19, su ne suke gadi, suke yin tasarrufi a cikinta. To shine sai ya ce wai tunda yana ganin shi mai ƙarfi ne, sai ya ce shi zai maganin guda 17, sannan kuma sauran mutanen Makka sai masa maganin wato guda biyu daga ciki. Sai Ubangiji ba shi amsa.
نعم، وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة.
Allah ya ce to ai su masu gadin wutar ba mutane ne irin ka ba wanda zaka ci zaka iya fama da mutum 17 ne kuma a taya ka da 12, ba irin ka ba ne, mala'iku ne. Kuma sanya masu gadin wuta ba sai mala'iku.
وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا.
Sannan mu sanya kirgar su ba sai dan batarwa da fitina ga waɗanda suke sun kafirta, dan waɗanda aka ba su littafi na Yahudawa su kankance, waɗanda kuma aka ba su imani su ƙara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gaskata wannan abin da aka faɗa.
ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون.
Kuma muminai da waɗanda aka ba su littafi na Yahudawa masu imani ba za su yi kokonto akan wannan ba.
وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا.
Mun sanya wannan misali don waɗanda shakka da munafunci yake a cikin zuciyarsu, da su da kafirai, su dinga cewa me Allah yake nufi da sanya wannan misalin.
كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء.
Sai Allah ya ce wasu ai haka dai Allah yake, haka Allah yake sanya misalin da zai shirya da wanda ya ga dama da shi, ya kuma taɓa da wanda ya ga dama da shi.
وما يعلم جنود ربك إلا هو.
Babu wanda ya san adadin rundunar Ubangiji na mala'iku sai shi kaɗai.
وما هي نعم.
Saboda tsananin yawansu. Hatta sarkin su mala'ika Jibrilu bai san adadin su ba, shi kaɗai san adadin su.
وما هي إلا ذكرى للبشر.
Ita Saƙaru bata kasance ba sai wa'azi ce ga talikai.
كلا والقمر.
Allah ya ce ina rantsuwa da wata.
والليل إذا أدبر.
Ina rantsuwa da wata sanda wato ya gabato da duhun nan nasa.
والصبح إذا أسفر.
Ina rantsuwa da asubahi lokacin da haskenta yake washewa, yake fara bayyana.
إنها لإحدى الكبر.
Wallahi ita wutar saƙaru ɗaya ce daga manya-manyan bala'o'i.
نذيرا للبشر.
Ita kuma mai gargaɗi ce ga talikai.
لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
Ita saƙaru mai gargaɗi ce ga wanda ya so daga cikinku ya gabatu da abin da yake na alkhairi ko neman aljanna da imani, ko kuwa jinkirta da sharri zuwa wuta.
كل نفس بما كسبت رهينة.
Kowace rai abin jinginewa ce da abin da ta aikata na alkhairi ko sharri.
إلا أصحاب اليمين.
Sai dai mabuta dama, su ne muminai.
في جنات يتساءلون عن المجرمين.
Wannan za su tsira, za su kasance cikin aljannatai suna tambayo ga barin maɓannata a wani hali suke ciki.
ما سلككم في سقر؟
Suna tambaye su kuma suna cewa da su, me yasa, me kuka aikata yau jefa ku a cikin wutar saƙaru?
قالوا لم نك من المصلين.
Suka ce ga dalili, su a duniya ba sa sallah.
ولم نك نطعم المسكين.
Ba su kasance suna ciyar da miskinai ba.
وكنا نخوض مع الخائضين.
Sun kasance suna kutsawa tare da mabota kutsawa cikin duk wani abin da za a ce wannan shedanci ne ko rashin kirki ne ko sabon Allah ne, idan masu yi za su yi, ba a yi sai da su.
وكنا نكذب بيوم الدين.
Kuma sun kasance suna karyatawa da tashin alkiyama, suna cewa babu sakamako, babu alkiyama.
حتى أتينا اليقين.
Har sai da mutuwa ta zo musu.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
To gashi a yau ceton masu yin ceto na mala'iku da annabawa da salihai ba zai amfana musu komai ba.
فما لهم عن التذكرة معرضين.
Me yasa musu a duniya suke bijirewa ga barin wa'azin da ake musu?
كأنهم حمر مستنفرة.
Kai ka ce su jajayen wato abin nan ne raƙuma wanda suke ɗimotattu.
فرت من قسورة.
Wanda suka ji gunjin zaki suka tarwatse suka ta kansu.
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Allah ya ce hir, kowanne daga cikinsu dai ai yana so a bashi sakamakon aikinsa abin daidaitawa gare shi.
كلا.
Allah ya ce tsawa gare shi.
بل لا يخافون الآخرة.
Wanda sun kasance ba sa tsoron azabar lahira.
كلا إنه تذكرة.
Allah ya ce tabbas shi alƙur'anin nan dai wa'azi ne.
فمن شاء ذكره.
Wanda ya so ya gargaɗu da shi to sai ya gargaɗu.
وما تذكرون إلا أن يشاء الله.
Amma ku sani fa ko da an yi muku wa'azi da alƙur'ani, wa'azantuwan nan ba za ta yiwu ba sai idan Allah ya so haka da gare ku.
هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Allah ne ya fi cancantar a tsorace shi kuma shi ya fi cancanta a nemi gafararsa da gare shi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
لا أقسم بيوم القيامة.
Ina rantsuwa da ranar alkiyama.
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
Ina rantsuwa da rai mai zargin kanta.
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه.
Kan me Allah ya rantsi? Allah ya rantsuwa kan cewa wallahi sai an tashi duk mai musun tashin alkiyama. Yanzu kafiri na zaton cewa ba za mu iya tara kasusuwansa ba, ya tashi yana rayayye bayan ya tsike a cikin ƙasa?
بل قادرين على أن نسوي بنانه.
Allah ya ce wallahi masu iko ne kan mu tashe shi bayan ya mutu, sannan masu iko ne kan mu daidaita in yatsunsa, ya zama in yatsunka guda biyar ɗin nan wanda babu wanda yake daidai da wani. Allah ya ce in ya ga dama zai mai da su bai ɗaya, zama kowanne ba wanda ya fi wani tsawo, sannan bai ɗaya.
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
Bar dai mutum yana son ya fajirci ne gaban Ubangiji.
يسأل أيان يوم القيامة.
Har yake tambaye cewa wai yaushe ne ma ran da za a yi wannan taro na alkiyama?
فإذا برق البصر.
Allah ya ce to ran da za a yi alkiyama ba za mu gaya maka ran da za a yi ta, shine ran da gani ya kafe.
وخسف القمر.
Aka kisfe hasken wata, ya zama babu hasken, aka tafi da haskensa.
وجمع الشمس والقمر.
Aka tara rana da wata suka fito daga cikin daga yamma, daga mahuda guda ɗaya.
يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟
Wanda a ran nan mutum zai dinga cewa ina mafaka, ina mafaka, ina maguda.
كلا لا وزر.
Allah ya ce masa ina ba wata mafaka, ba wani gurin da zaka gudu ka ɓoye mana a wannan rana.
إلى ربك يومئذ المستقر.
Matabbata ta tabbata ga mahaliccinka shi kadai, shine wato wajen rabon aiki da kuma sakamakon aiki.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
A ran nan za a dinga labarta wa mutum da abin da ya gabatar ko jinkirtar na alkhairi ko sharri.
بل الإنسان على نفسه بصيرة.
Ai mutum ma yana da basira akan kansa, ko da ba a ce masa komai ba ya san abin da ya aikata tsakaninsa da Allah.
ولو ألقى معاذيره.
Ko da ya kawo hanzare hanzarensa, ya dai san abin da ke tsakaninsa da ubangijinsa.
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka daina karkada harshenka don ka garajen wato karanta alkur'anin sanda ake baka shi. Ya kasance saboda kwaɗayinsa da sha'awarsa na a bashi alkur'anin ya riƙe, kamar misalin wato yana azarbabin Jibrilin yana karantawa, Wani lokacin kafin ya gama karanta masa ma sai ya cafa, sai ya dinga ɗaga murya sai yana karatun. Allah ya ce yi a hankali, ya mun san kwaɗayin a baka abin ne ya zo gaba ɗaya isa kake haka, to ka yi haƙuri sai ya gama karanta maka tsab sannan ka sai ya karanta.
إن علينا جمعه وقرآنه.
Kuma kada ka damu, tara maka shi a cikin ƙirjinka ya tabbata gare mu, za mu tara maka shi ba abin da zai sabuce, sannan mu karanta, bayan mun tara maka shi kuma karanta maka shi maka bitarsa.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Idan mun gama karanta maka shi da umarnin Jibrilu, in ya gama karanta maka tsab ka saurara, kai kuma sai ka bi irin yadda ya karanta maka.
ثم إن علينا بيانه.
To sannan kuma bayan mun baka shi, mun riƙe maka shi a cikin zuciya, ka karanta shi daidai, mu ne za mu dinga maka sharhin bayanin abin da muka baka kuma.
كلا بل تحبون العاجلة.
Ashe farkon masanin Alƙur'ani, farkon mufassiri shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya bashi Alƙur'anin, to kuma bayan ya bashi ya kiyaye masa shi, ya haddatar da shi Alƙur'anin, ya ajiye masa shi a cikin zuciyarsa, to kuma ya dawo kuma ya sa masa makarantar karanta masa shi. Abu kaza ga abin da nake nufi, abu kaza ga abin da nake nufi, abu kaza ga abin da nake nufi. Saboda haka a gurinsa ake nakalta sanin Alƙur'ani. Sanin Alƙur'ani ba zai yiwu sai ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin littafinsa ne, kuma Allah shine malaminsa a cikin littafin.
كلا بل تحبون العاجلة.
Allah ya ce tsawa gare ku, hakika dai kuna son magaggauciya, duniya kenan.
وتذرون الآخرة.
Kuna barin lahira, ba ku aiki don neman sakamako kyakkyawa a cikinta.
وجوه يومئذ ناضرة.
Akwai fuskoki a wani rana ta alkiyama za a gan su masu haske.
إلى ربها ناظرة.
Wanda za su ga ubangijinsu, Allah ya sa mana cikin su. Fuskokin mu'minai kenan. Dama duk fuskar da za ta ga Allah a wani rana ta alkiyama za ta dinga haske, tana haske, tana haske, tana haske. To duk wanda aka ganta mai hasken fuskar nan, to suna cikin masu ganin Ubangiji. Allah ya sa muna cikin su. Shi ganin Allah wato cikin aljanna, kamar da na faɗa a darasin baya, wata ƙarin daraja ce, ƙarin daraja ce. Idan Allah ya yi mutum baiwa ya shiga aljanna, ba dole ne dan ya shiga sai ya ga Ubangiji ba. Ka shiga din wani abu ne, kuma ka gan shi a ciki shi ma wani abu ne. Saboda haka sai an roƙi cewa Allah ka samu daga cikin wanda za mu shiga sannan mu ga Allah a ciki. To in Allah ya tashi rubuta yan ganin, in aka yi sa'a sai ya saka a ciki. Allah ka samu a ciki. Saboda haka Shehu Umar ibn al-Faridi, daga cikin duka lokacin da mutum wato aka ibada, aka ambaci Allah, ko aka yi sallah, aka yi abubuwan da suke ibada, to sai masana suke amfani da wasu baitukansa wanda ake roƙon wannan alkhairin, ake kama kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan Allah ya tabbatar. Yake cewa: ya rabbi bil hillil habibi Muhammadin nabiyyika wa huwa sayyidul mutawadi'u anilna ma al ahbabi ru'yataka allati ilaiha qulubul awliya tusari'u. Allah, muna kama kafa da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabinka wanda yake alhillu kuma almutawazu, mai kaskantar da kai gare ka, ka saka mu daga cikin bayinka waɗanda wato ran da za a ganka ya zama na cikin da za mu ganka. To idan mutum ya saka wannan cikin addu'o'insa na yau da kullum, to in Allah ya yarda ran da za a yi wannan shagalin, to in Allah ya yarda zai zama muna cikin sun, Allah ya yarda. Domin shi ganin Ubangiji, wato idan aka shiga aljanna ana cikin santi, ana cikin daɗin ganin aljanna. To fa daga ran da aka ce yau Allah ya gayyace ka, kana cikin wanda za a je inda za a gan shi, idan an ga Allah sai kuma a ga ganin nasa ya fi aljannar daɗi. Ganin Ubangiji ya fi aljannar daɗi. Fayan saunan na'ima iza ra'auhu fa ya husrana ahli itizali. Din ni'imar nan ta aljanna da an ga Allah kuma sai a manta da ita. Dan ganin nasa duk ya fi wannan neman aljannar daɗi. Allah ka samu daga cikin su.
ووجوه يومئذ باسرة.
Akwai wasu fuskoki kuma a nan za ka ga sun yi murtuk.
تظن أن يفعل بها فاقرة.
Wanda sun tabbatar da cewa bala'i za a aikata da su.
كلا إذا بلغت التراقي.
Allah ya ce tabbas ran da rai ta zo maƙogwaro tana shirin ficewa.
وقيل من راق.
Wanda suke daura da wanda yake wannan hali suke cewa ina za a samu wanda yake mai tawaida, wanda zai tawaida ko mutumin ne zai iya samun ci gaba da rayuwa.
وظن أنه الفراق.
Kuma shi mutumin da yake cin wannan hali da wanda ke tare da shi suka tabbatar da cewa rabuwa da duniya ce ta zo masa.
والتفت الساق بالساق.
Maƙyanjama ta haɗu da maƙyanjama, an gani ko? Haɗuwa maƙyanjama da maƙyanjama, wato lokacin da tsoro kai tsoro, tashi hankali ke tashi hankali, shine iltifatu saqi bi saqi. Ba lallai cire wando a ga mayafi a ga kafa ba.
إلى ربك يومئذ المساق.
To fa a nan wajen komawa ta tabbata ga Allah shi kadai.
فلا صدق ولا صلى.
Shi mutum bai gaskata Allah ba, sannan bai yi sallah irin yadda aka ce da shi yayi ba.
ولكن كذب وتولى.
Sai dai ya ƙaryata da Alƙur'ani kuma ya ba da baya gabarin imani.
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Sannan ya tafi zuwa iyalinsa kuma yana alfahari, yana girman kai.
أولى لك فأولى.
Lallai abin da kake ƙi shine ya bi ka.
ثم أولى لك فأولى.
Sannan kuma abin da kake ƙi ɗin nan shi fi dacewa da kai daga waninka.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟
Yanzu mutum yana da can za a bar shi haka kawai, ba za a ɗora masa wasu takalifa a ce yi kaza, yi kaza, yi kaza na shari'a, bar kaza, bar kaza, bar kaza ba?
ألم يك نطفة من مني تمنى؟
Shin meye mutum ɗin ne? Waye mutum ɗin? Shin asalin mutum ba wai maniyi ne da aka zuba shi a cikin mahaifa ba?
ثم كان علقة فخلق فسوى.
Daga nan Allah ya mai da shi zama gudan jini. Allah ya halicce shi daidaita halittarsa, ba iyakacin mutum ɗin kenan ba?
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Ya fitar da biyu daga ciki, ko dai namiji ko dai mace.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Yanzu wanda ya wannan gwaninta, ya mai da ruwa ya zama gudan jini, ya mai da gudan jini ya zama tsoka, ya mai da tsoka ta zama cikakkiyar halitta, sannan ya busa mata rai, sannan ya ɗauki ran nata, a ce kuma sannan sanda yake so ba zai sake dawo da ita ba. Wani irin rashin tunani ne wannan? Wallahi mai iko ne kan ya dawo da ita. Eh, wani halin wani jahidin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Zamani ya zo wa mutum, shine Annabi Adamu, shine shekara 40, wanda bai kasance wani abu abu ambato ba, yana dai a kwance a cikin surar yunƙu, ana kwankwasa shi da jin ƙara ɗin kwan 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 kamar kasko, ba busa masa rai ba.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه.
Allah ya ce mu ne muka halicci jinsin mutum daga ruwan maniyi wanda yake mai abincin cuɗanyawa, ruwa, ruwa, jini, ƙashi, tsoka. Muna jajjarabarsa daga hali zuwa hali.
فجعلناه سميعا بصيرا.
Daga nan muka sanya shi mai ji mai gani.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Lallai mu ne muka shirye shi zuwa tafarki na shirya, ko dai ya zama mai godewa, mumini kenan, mai godiya ga Allah, ko mai butulcewa Ubangiji.
إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا.
Lallai mun tanadar wa kafirai sarƙoƙi na wuta da kuma wato maruruwa wanda ake ɗaura musu a cikin wuyakinsu, ana ɗauro su da su zuwa ƙafafuwansu, da kuma wutar sa'iro da za a ƙona su a cikinta.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Wallahi managartan bayi sun kasance suna sha daga gidauniya, wato wadda abin da aka cuɗanya wannan gidauniya da ita na kafuri ne. Menene ma'anar kafuri, ya Ubangiji?
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Ita kafur idaniya ce wadda bayin Allah suke sha daga gare ta, suna balle ruwanta yana fitowa da ƙarfi, fitowa mai yawa.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Ma'abuta wannan baiwa suna cika alkawari in suka yi tsakaninsu da Allah ko tsakaninsu da mutane. Sannan suna tsoron sharri, suna tsoron rana wanda sharrin wannan ranar mai daidaituwa ne, ran alkiyama kenan.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Suna ciyar da abinci tare da suna so, ba wai ba sa so ba, suna son abincin amma suke ɗauka suna ciyar da miskinai, suna ba wa marayu, suna ba ribatattu.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Suna ba su, suna cewa muna ciyar da ku ne don zatin Allah kawai, ba ma son ku gode mana, ba ma son ku mana wata godiya, don Allah muke so kawai ga abin da muka yi.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا عبوسا قمطريرا.
Wallahi mu muna jin tsoron rana daga Ubangijin wanda wani rana rana ce wadda ake ɗaura fuska a yi murtuk da ita.
فوقاهم الله شر ذلك اليوم.
To Allah ku sai ya amsa wannan fata nasu, ya kiyashe su sharrin wannan rana ta alkiyama.
ولقيهم نضرة وسرورا.
Ya ba su hasken fuska da farin ciki a cikin wannan rana. Allah sa mu daga cikin su.
وجزيهم بما صبروا جنة وحريرا.
Ya kuma ƙara musu dan juriyarsu a bisa cuta da musibu, ya ƙara musu da aljanna suka shige ta, da alhariri wanda ake saka musu na kayan aljanna a cikinta.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Suna dogaro akan gadaje a cikin aljanna, ba sa ganin abin da yake na rana ko kuma zafi a cikinta.
ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
Inuwoyin aljanna masu kusantowa ne zuwa gare su, an kuma kusanto 'ya'yan itace aljanna zuwa gare su kusantowa, suna tsinka su inda duk suka ga dama, daga tsaye, Daga zaune, daga kwance, da kashin gide.
الله أكبر. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا.
Ana kewayawa gare su da ƙwarrai na azurfa da kofuna waɗanda ba maɗauka na sama a tare da su, wanda dukkan waɗannan wato kofuna na gilashi ne, na azurfa ne, azurfa kuma gilas.
قوارير من فضة قدروها تقديرا.
Wato azurfa ce ta aljanna, amma ita azurfa ce kamar gilashin duniya take. Azurfar duniya wato idan mutum ya zuba ruwa a ciki ba za a gan shi daga wajenta ba, amma ita azurfa aljanna kamar gilas wanda ake ganin abin da yake ciki daga waje, za a ga abin da yake ciki. In ka zuba ruwa ja za a ga ja, an zuba kore za a ga kore, in fari ne za a ga fari. Haka azurfa aljanna take, kamar gilas ɗin duniya.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
Ana shayar da su da gidauniya a ciki wadda abin da aka yi wannan abin shayarwa shine zanjabilu. Menene ma'anar zanjabilu?
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Wata idaniya ce aljanna, a cikin aljanna sunanta salsabilu.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
Ƙananan yara ababen dawamawa wanda ba sa tsufa ba sa mutuwa suna kewayo cikin aljanna don yin hidima. In ka gansu sai ka ɗauka cewa su lu'ulu'u ne wanda yake abin ajiyewa cikin kwasfaninsa saboda tsananin kyansu.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Idan ka ga abin da ka gani a cikin aljanna, sai ka ga abin da yake na ni'ima wanda ba ta iya sifantuwa da mulki mai girma wanda ba makura a cikinsa.
عاليهم ثياب سندس خضر خضر واستبرق.
Kayan aljanna kayan ado ne na sundusu, na koren sundusu, da abin da yake istabraku shine abin da yake mai kauri na daga dibaji.
وحلوا أساور من فضة.
Sannan kuma aka caɓa musu ado da kwandagai na azurfa irin ta aljanna.
وسقيهم ربهم شرابا طهورا.
Ubangijin sun shayar da su ruwan sha mai tsananin tsarki, shine wato giya aljanna kenan, ba irin giyar duniya wadda ke da ƙazanta da najasa a cikinta ba.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Ana ce musu hakika wannan ni'ima da kuke gani sakamako ne gare ku, aikin ku da kuke a duniya ya kasance abin godewa gurin Ubangiji.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
Lalle mu ne muka saukar da Alkur'ani saukarwa gare ka.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Kai haƙuri ya sallallahu alaihi wa sallama bisa yadda aikin Ubangijinka, kada ka dakata mai sabo ko mai kafircewa daga cikinsu.
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
Ka dinga ambaton Ubangijinka a cikin safiya da yammaci.
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Haka nan daga dare ka dinga tasbihi gare shi, sannan ka dinga tasbihi gare shi a cikin dare wanda yake ma'abocin tsaho.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Lalle waɗannan 'yan duniya suna son magaggauciya duniya kenan, suna barin rana mai nauyi a bayan su, lahira kenan, wanda ba su aiki don kyakkyawan sakamako a cikinta.
نحن خلقناهم وشددنا أسرهم.
Allah ya ce ai mu ne muka halice su, mu ne muka ƙarfafa bayan su.
وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
In kuma mun ga dama sai mu canja misalci misalcen su, mu juya su misaltawa irin yadda muka yi mutanen Yahudawa, aka mai da wasu birrai, aka mai da wasu alhinzirai a lokaci ɗaya. Allah ya ce in ya ga dama haka zai wa mutane baki ɗaya.
إن هذه تذكرة.
Lalle wannan bayanai wa'azi ne.
فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Wanda ya so ɗaukan tafarkin tsira zuwa mahalicinsa, to sai ya riga gashi a fili Allah ya bayar.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله.
Amma fa ku sani ba za ku iya ɗaukan wani tafarki na tsira ku ce kun tafi a kansa ba sai fa idan Allah ya ga dama.
إن الله نعم.
Saboda haka ba wanda zai wa Allah wata gadara. Duk abin da ka ganka a kansa mata sha'una ne. In ka ganka ka tsaya kan wani abin da yake na alkhairi, Allah ya yarda ya ganka inda yake so ya ganka. Ko ku a'a, wani abu ne da kake fatan sa kake burinsa a duniya, kaga Allah ya baka, kar ka ɗauka cewa dabara ce ta baka. Ma ta sha'una illa in sha Allah. Kar ka ɗauki girman kai kace wai kai ne kai wa kanka kaza ko kai wayanka ko iyayenka shi baka abu kaza, ko na duniya ko na lahira. Allah yana tana mana da cewa duk abin da ka samu kanka a ciki, to ka yarda cewa shi ne ya baka. In ka yarda da wannan, ba za ka yi wani alfahari ko girman kai da wannan abin da Allah ya baka ba.
إن الله كان عليما حكيما.
Wallahi Allah ya tabbata masani mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
يدخل من يشاء في رحمته.
Yana shigar da wanda ya so cikin rahaman nan tasa.
والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Su kuma azzalumai ya musu tanadin azaba matsananciya mai raɗaɗi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والمرسلات عرفا.
Allah yana rantsuwa da iskoki wanda suke towa a jere a jere a jere kamar gizar dokin wuyan doki.
فالعاصفات عصفا.
Ina rantsuwa da iskoki ma'abota tsanani masu tasowa da ƙarfi.
والناشرات نشرا.
Ina rantsuwa da iskoki masu daidaita ruwa, ruwan sama daidaitawa.
فالفارقات فرقا.
Ina rantsuwa da ayoyi wanda suke rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya da haram da halal rarrabewa.
فالملقيات ذكرا.
Ina rantsuwa da mala'ikun da suke sauko da abin da yake na wahayi zuwa annabawa da manzanni.
عذرا أو نذرا.
Suke kawo abin da yake na uzuri ko kuma abin da yake na wato uzuri ko kuma abin da yake na hanzari.
إنما توعدون لواقع.
Me yasa Allah ya wannan rantsuwa? Ya yi ta akan cewa wallahi abin da ake muku alƙawarin sa ɗin nan na cewa sai an tashi alƙiyama, sai an yi wa kowa hisabi, wallahi sai ya auku.
فإذا النجوم طمست.
Lokacin da aka shafe hasken taurari.
وإذا السماء فرجت.
Sanda aka kece sama ya zama babu wani abu, an bindige ta.
وإذا الجبال نسفت.
Sanda aka sheƙe duwatsu suka zama misalin kamar wato ƙwaya ta abin angalala da ke yawo a cikin iska.
وإذا الرسل أقتت.
Sanda aka tara manzanni a lokaci guda.
لأي يوم نجلت.
Wanda a cikin wace rana ce aka tattara su don su zo su ba da shaida akan al'ummatansu?
ليوم الفصل.
Aka kira su nan ranar rabe hukunci, to a wannan rana Allah zai raba hukunci tsakanin duk halittu baki ɗaya.
وما أدريك ما يوم الفصل.
Me ya sanar sheka menene ranar rabe hukuncin nan?
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a ran nan ga masu karyatawa.
ألم نهلك الأولين.
Ai mu ne muka halakar da al'ummatan farko masu karyata annabawansu.
ثم نتبعهم الآخرين.
Sannan muke biyar da na ƙarshen su a kansu.
كذلك نفعل بالمجرمين.
Irin wannan muke aikatawa ga maɓannata.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a wannan rana ga masu karyatawa.
ألم نخلقكم من ماء مهين.
Shin ba mu ne muka halice ku daga ruwa wulaƙantacce ba, ruwan mani?
فجعلناه في قرار مكين.
Muka sanya shi a cikin matabbata amintacciya, ita ce mahaifa.
إلى قدر معلوم.
Zuwa lokaci gwargwado abin sani, shine watanni guda 9 lokacin haihuwa.
فقدرنا.
Muka yi iko cikin gwargwada abin da muka so, daga ruwa ya zama jini, ya zama tsoka, ya zama halitta a busa rai. Muka gwada irin yadda muke so a cikin iya gwada ikonmu da ƙudurarmu a cikin wannan.
فنعم القادرون.
Madalla masu iya gwargwadawa mu, in ji Allah.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a nan ga masu karyatawa.
ألم نجعل الأرض كفاتا.
Shin ba mu ne muka sanya ƙasa mai tattarewa ba?
أحياء وأمواتا.
Tana tattare da ku lokacin da kuke raye kuna yawo akan doron, akan sadihinta, akan doron ƙasa. Idan kun mutu kuma kuna cikinta, da mamatan da masu ran duk akan ƙasa ake gaba ɗaya.
وجعلنا فيها رواسي شامخات.
Muka sanya duwatsu zangan zangan maɗaukaka a cikin doron ƙasar.
وأسقيناكم ماء فراتا.
Muka shayar da ku ruwa mai tsananin daɗi.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a wannan rana ga masu karyatawa.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون.
Ku tafi zuwa abin da kuke karyatawa da shi.
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب.
Ku tafi zuwa inuwa ma'abociya rassa guda uku.
لا ظليل ولا يغني من اللهب.
Wanda ita ba inuwa ba ce, ba kuma inuwa ce mai wadatarwa daga abin da yake na zafi ba.
إنها ترمي بشرر كالقصر.
Wallahi ita tana jifa da katangu da tartsatsi wanda kai ka ce su manya-manyan gidaje ne. Shine wato ƙasri, alƙasru a larabce shine ƙaton gida, gidan da ke mai girman gaske, misali kamar nan gidan, kamar gidan sarkin nan, to gida ne ƙato. Idan wuta tana ci za tana wani ɗan tartsatsi ko kamar irin masu wutar waldan nan, tana ɗan wani tartsatsi haka, ɗan ƙwaya ƙwaya ƙwaya. To wannan ƙwayar ita ta jahannama kamar ƙusuri ne za su dinga fita. Wannan ɗan ƙwaya da za a ganta wannan ɗan tartsatsin, to shine daidai da wannan ƙaton ƙasar, irin wannan za ta dinga jifa da su, za ta dinga jifa da su. Eh, ba irin wutar duniya ko wutar walda wanda za ta jifa da abin da bai wuce ƙwayar dawa ba. To ita nata tartsatsin kamar kusuri ne. Eh, kamar irin gidan Saddam Hussein, kilomita 70 ne gidan, murabba'in kilomita 70, duk kusuri ne waɗannan.
Lokacin da yana mulki a Iraki.
كأنه جمالات صفر.
Kai ka ce sura muka wata abin nan jimalat shi abin nan raƙuma ne wanda suke baƙaƙe.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a nan ga masu karyatawa.
هذا يوم لا ينطقون.
Wannan rana ce wadda mutane ba sa iya farci, ba sa iya cewa komai, kowa tsoro ya ishe shi.
ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
Ba a musu wani wato izini dan su wani hanzari, balle su hanzarin.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a ranar ga ma'abota karyatawa.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Wannan ce ranar rabe hukunci wanda muka tara ku da ku al'umma farko da na ƙarshe baki ɗaya.
فإن كان لكم كيد فكيدون.
Ga ku duk kun haɗu, ga na farko, ga na tsakiya, ga na ƙarshe. Allah zai ce idan kun kasance duk ga kun haɗu gaba ɗaya, in kuna da wani kaidin da za ku iya yi min na cutarwa to ku yi. Tahaddi ne, ƙalubale Allah yake kowa.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a nan ga masu karyatawa.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Wallahi ma abota tsoron Allah sun tabbata a cikin inuwoyi da idandunan ruwa.
وفواكه مما يشتهون.
Da kayan marmari na abin da suke da sha'awa a cikinsa aljanna.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Allah zai ce ku ci ku sha kuna ababen farantawa saboda abin da kuke aikatawa kyakkyawa a duniya.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah zai ce lalle mu irin wannan sakamako muke sakawa masu kyautatawa.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a wannan ranar ga ma'abota karyatawa.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
Ku ci ku sha kuna ababen farantawa ne kaɗan, amma ku masu laifi ne.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a wannan rana ga ma'abota karyatawa.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
An ce da su ku yi sajada ga Allah a duniya, ba sa yin sajadar.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a wannan rana ga ma'abota karyatawa.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
To yanzu idan ba su bayar da gaskiya da Alkur'ani ba, da wanda zance ne za su bayar da gaskiya bayan Alkur'ani? Ai ko babu. Eh, sadaqallahu alazim. Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Istighfari 12. Allah ya taimaki sarkin Kano, Allah ya kyautata gabansa da bayansa, Allah ya ji kan magabatansa. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Yan uwa da suke mana wasiya da bukatu, maza da mata, yara da manya, Allah ka biya bukatunsu, kuma Allah ka biya namu bukatun. Masu lafiya Allah ka inganta lafiyar mu, majiyata Allah ya tashi kafaɗinsu. Irin alkhairi da ke cikin wannan wata, gafara, rahama, yantawa, Allah ka rabotar da mu da shi. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu shaida wa Allah bukatun mu ke mutattu.
Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana. Albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Daga yan wanda fatihar ƙarshe da za mu sa daga yan wannan makaranta, akwai Dallatun Dutse, Alhaji Ibrahim Ahmad Dutse, suna cikin fitattun masu kulawa da himma a cikin wannan makaranta. Allah ya gafarta masa. Akwai Alhaji Ibrahim Bello, shi ma Allah ya gafarta masa. Akwai Alhaji Mutari Dan Ayya, shi ma Allah Ubangiji gafarta masa. Akwai Alhaji Garba Taura, Alhaji Garba Taura, tsohon sanata na Taura, su ma suna cikin fitattun 'yan wannan makaranta. Allah ya gafarta musu. Akwai kuma Alhaji Sani Fage, shi ma Allah Ubangiji gafarta masa. Akwai Hajiya Habiba, yayar su a Sarkin Dawaki Babba, ita ma Allah ya mata rasuwa, yayar su Muƙaddam MD Alhaji Baffa. Allah Ubangiji gafarta mata. Allah ya yafe mata duk abin da muka rasa maza da mata. Allah ya kai ladan abin da za mu karanta zuwa gare su. Qul huwallahu kafa uku. اللهم اجعل هذه الإخلاصات فداء لهم من النار بجاه النبي المختار وأصحابه الأخيار والمهاجرين والأنصار. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.